Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 8 na wannan shiri mai suna Ramadan Today tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Duk inda kake sauraron ma wannan lokaci, ka kira dan wanka, ku kira yan uwa, ku gaya musu muna nan live on Qibla FM tare da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi. Za mu mishi sallama right away, ba da bata lokaci ba, ya so ya muna wato opening remarks, sannan mu samu direction na za mu bi kan wannan episode number 8 on Qibla FM. Muna ce ma Doctor a barkar haka, muna miki kuma sallama na musulunci. Muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Doctor.
An wani lafiya?
Alhamdulillah, muna Lafiya kalau, doctor.
wani lafiya?
Muna fata ka kuma kana lafiya.
To Alhamdulillah, to alhamdulillah.
Masha
Ni ma ina gaisuwa, ina kuma gaida dukkan masu sauraro.
Alhamdulillah. Ga sunan.
Yau muna shiri na takwas kenan.
Na takwas kenan. Ina so kafin mu ci gaba za ka muna magana sannan mu ci gaba, doctor. Na'am.
To. Yau dai shiri na takwas ne kuma, amma azumi mun kai na tara. Wato yau muna tara kenan ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wadda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. Idan ba manta ba, jiya program ɗinmu, wato darasinmu da muka gabatar, ya ƙunshi abin da ya shafi tsuntuwa ne. Tsuntuwan nan mun yi magana da wadda ta halatta ɗauka, da wadda bata halatta ba, da wadda kuma ya halatta mutum ya amfani da shi, da wadda bai halatta ya amfani da shi ba, da kuma announcement da mutum zai sanarwar da zai yi, duk cikiyar da zai yi, wadda sai ya shekara guda yana cikiya, da kuma wadda ma zai ta har abada har ya mutu. In bayan ya mutu ma dai bar wasiya cewa a ci gaba da siya sanarwa sai mai shi ya zo, kamar na Makka kenan, da dai sauran bayanai da muka yi jiya. Muka ce yau insha Allahu za mu buɗe ƙofa wa jama'a da suka saurare mu su yi tambayoyi gwargwadon fahimtansu, ko kuma wani ƙarin bayani suke nema ko contribution. To duk dai ƙofa a buɗe take. To yau gashi Allah ya kawo mu muna cikin ƙoshin lafiya, lokaci yayi, wanda ya san yana da tambaya akan abun da muka tattauna jiya, to sai mu ce bismillah. Wannan shine, Mr. Fuadu.
Na'am.
Yanzu sai ka buɗe Ka buɗe phone line.
Phone line. Masha Allah.
Wanda ya san ya shirya sai ya shigo insha Allah.
To jama'a da kuke sauraron mun Qibla FM, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi ya yi magana. Za mu je mu buɗe phone lines. Gabanin mu tafi phone lines din, Dr. wato wannan kuɗin da na ce na sinti kasa jiya, in ka tuna.
Yes.
Eh, na ce na sinti kasa. To, na kira ofisin da ke unguwan kamar ina so in zo in ba su kuɗin. To she suka ce mini su a inda na sinti shi kasa ne in ba yan sanda. To yan sandan kuma ofisin su inda yake kuma ni ya kamata in tuka motan tafi wurin. To ina tunani kafin je in ba su wannan kuɗin nan, ina ce kuɗin mai da zan sa in tafi wurin ma ya goge kuɗin da na sinti. Ya zan yi, doctor?
Ya goge ko yaya?
Eh, kaman kuɗin mai ya fi kuɗin da na sintin tsada. Don mai ya tsada.
A to inda a to ba za ka je ba, ba za ka je ba. Dama ya cewa ka idan kuɗi yana da yawa, idan mutum ya tsinta, to ko da announcement da za a yi a kaman a rediyo ko talabijin ko jarida, za a cire a cikin kuɗin ne. In mai shi ya zo karɓa, za a cire, a ce an yi announcement wajen nemo ka. To balle ma kuɗin wannan kaga ba zai kai kuɗin mai ɗinka ba da za ka je. To kaga wannan ba buƙatar sai ka je ka.
Inda kuɗin yana da yawa dai kai ma har ka sha mai a ciki, ka je ka dawo kuma a ba da cikiya ko kuma a ajiye, in mai shi ya zo to shi kenan. To amma tunda kaga kuɗin bai kai haka ba, wannan kana iya yi musu sadaka da shi a unguwanku kawai.
Okay.
In kai baka buƙata. In baka buƙata ya kai sadaka da shi, yawa, ya kai sadaka da shi kawai.
Na gode ƙwarai. Za mu buɗe phone line. Yes. Kira da ke kan line, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? To, me shi ya drop. Eh, ya drop.
Eh, ya yanke,
ga wani daban kuma ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ya sunanka? Eh, lafiya ne. Ta mu ɗauko wani daban kuma mu duba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
A'a, mu muna jin ka fa.
Assalamu alaikum.
To, wannan. To, ɗan'uwa, ku bari mu check it out. Check it out real quick. Za a duba wannan abin nan, ya so mu duba ta ɓangaren su ne ko ɓangaren mu ne. Allah wa.
Yes.
Ya sa mun duba, in dai ba ɓangaren mu ba ne, mun bar ku sani, sai kuma masu kira ku duba ku gyara. Amma in ɓangaren mu ne kuma, yanzu nan za a magance shi, ya zaunu yanda yake kenan. Dakta, gaskiya akwai wani mutanen da yake na gansu baki wani rafi, wato suna da alama suna bukatan taimako. Sai sa yamman nan na bi wurin nan, sai in doki in ba su kawai. Dakta, ya dace in ba su kuɗin nan da ko in sai musu abinci da shi? Wani
Duk wanda ka gani, wanda ya fi musu amfani.
Okay.
In kuɗin ne ya fi amfani, to amma da ka ba su kuɗin.
Ba su kuɗin, okay.
Kaga idan ka saya musu abinci, kaga dole yau su yi amfani da shi. Kaga amma kuɗi ne za su iya amfani da shi a wata buƙata daban wadda ta fi wannan. A ba su kuɗin shi ya fi kawai.
Okay, good. Na da ka faɗi haka, na san da za ni da shi. Da na kai wurin nan, su yi murna da daren ga ƙwarai, dokin je ba su.
Yawwa.
Kaga musulunci kenan, bai cucin kowa. Bai cucin kowa.
Kowa.
Kai, addinin na da daɗi, yana da daɗi.
Yana da daɗi.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Yasa wannan duka abin da ya sa mu muka yarda mu je mu ba su hakkinsu, domin mun kama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
In ba haka ba, inda baka kama wannan ba, wallahi ka sinci kuma kai shiru ka je ka ci. Baka fadiwa. Baka neman buƙata, ka zo ka yi bayani ma, balle a ce wai je ka mai da kuɗin. Ka gani? Akwai wani dakta, wani mutum ne da yake wai shi ya tambayi malamai sun sai su ta cewa a je a yi adalci. Shi yasa shi yanzu in yana so ya rashin adalci yana yi ne ya gama sai je tambaya. Ka gani? Domin ya je tambaya an hana shi. Ka gani? Sai na ce wannan ya dace, dakta, mutum ka san abin da za ka yi laifi ne, amma sai ka je ka yi, daga baya sai ka zo kana neman bayani wurin malami. Ya dace?
A kai, bai dace ba. Wannan ai ganganci ne ma. Sunansa ganganci, bai dace ba. Ai da Allah ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ai before ne, before mutum ya aikata wani abu, sai ka yi tambaya, ya gaya maka hukunci. Amma bayan ka je ka aikata kuma ka zo kana tambaya, kaga ai wannan akwai ganganci a ciki. A wannan bai dace ba.
Bai dace ba.
Bai dace ba. Kafin mutum ya gabaci wani aiki ya kamata ya tambaya tukuna.
Ba ka jin mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka fa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ya sunanka? Ni na jin ka, dakta kuma na jin ka.
Wato ina kamar su ba su ji ne ba, ba za ka
Eh, ta.
Yawwa, to shine ka ji ko, musamman ka duba wurin kan nan. Amma mu muna jin su, ba su jin mu.
Eh, mu muna jin su.
Ka duba, ka duba, na jin mai yiwuwa daga wurin ka ne. Dan ya kai wajen mutum uku kenan.
Ya kai wurin mutum uku, ya bai yiwuwa ɓangaren su ne. Eh, it's impossible.
Ba daga wurin ka ne,
It's impossible.
Ba ka sa shi a mute ba ne ce.
Ba shi a mute. Salamu alaikum, ana jin mu? Subhanallah.
Assalamu alaikum.
Na'am, ba jin mu?
Mr. Fuad.
Na'am, dan uwa, ba ka jin mu?
Ni ba na jin ku, sai dai ku kuna jina.
To, yi magana, yi magana.
Ka gani, kaga wajen mutum biyu kenan.
A, mutane ma uku ke ga.
Na Afirka gabaki ɗaya.
To, muna ji.
Sunana Adam Hassan, wanda aka fi sani da Abu Abbas Al-Difawi.
Na daɗe ina so in ji muryar doctor. Allah ya sa kuma gashi yau na shigo an daga, amma kuma ni ba ji, amma ana ji na da na koma Facebook. Ina gaishe da doctor, ina masa fatan alheri. Allah ya sa abubuwan da doctor yake yi yana yi ne don shi, kuma Allah ya bashi ladan shi.
Amin.
Allah ya sa ayyukan shi a mizani hasanat. Dama abubuwa da dama wanda doctor ya same shi, Allah ya cire doctor a cikin halin da Allah ya sa shi. Mu masoyan doctor ne sosai. Assalamu alaikum.
Na'am, kana jin mu yanzu?
Assalamu alaikum. Yau alhamdulillah ina ji, ina ji.
To mu magance shi kenan. To bismillah.
Na ce yawa.
Mun ji ka muka. Mu mun ji duk abin da ka faɗa. Eh, mu mun ji abin da ka faɗa. Dama kai ne baka ji mu.
Na ce alhamdulillah, yanzu ni ma ina ji.
Alhamdulillah.
Wannan dan shiya da ya shigo jiya, shekaran jiya. Dan shiya da jiya ya shigo wanda doctor ya mai fatattaka ya kore shi. Ya dawo gaya.
Wanda ya zo gaya kenan, wanda ya zo gaya.
Ya zo gaya.
Ya zo gaya. Wulaya ne ai, sunansa wulaya.
Wulaya.
Wulaya ya zo gaya, wulaya ya zo gaya.
Yawa, sunansa Wulaya.
Wulaya.
Ya zo gaya, doctor ya fatattake shi. Shi ne na ce wanda 'yan Boko Haram ma suka gagare shi, wanda ya zo ya musu suka yi muƙabala zai fatattake su. Na ce balle wani guntun dan shiya. Shi ne nake cewa wanda ya kware, shi ne nake cewa wanda ya kware a muƙabala. Ya ce ya fatattaki da sura a
Wato kana ji dan uwa?
A su Ado Sarkin
Kana ji? Assalamu alaikum.
Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Ai tambayan da na masa.
Na'am, ina ji.
Idan duk yan shi'an duniya sun taru ba za su iya bada amsa ba. In dai a wannan aya da ya jawo ne, inna ma yuridu Allahu liyusfa ankum rijsa ahlul bait. In dai wannan aya ne kace wai ita ce take nuna cewa ba a karɓan wani hukunci sai daga ahlul baiti. Kuma ba mai yin khalifanci sai dai ahlul baiti. Wannan aya ba yadda zai iya fidda wannan hukuncin a ciki, ba zai iya ba. Sai yasa ya dinga dabur dabur ya ce a Aisha ta fita. Ga tambayan da na masu kuma ya je yana magana kan wani abu daban, ya bata mana lokaci. Kawai sai ka fito ina ne inda Allah ya ce a bisa wannan aya, karanto mana inda aka ce ba mai yin hukunci, ba za a karɓi wani hukunci ba sai daga wajen ahlul baiti, kuma ba mai yin khalifanci sai ahlul baiti. Wato shi yana so ya condemning din, ya bata dukkan khalifancin su Abubakar, su Umar, su Usmanu da su da wannan aya, cewa hukuncin su bai halatta ba, fashi suka yi aiki, wanda zai zama khalifa kawai sai ahlul baiti, wato Ali ibn Abi Talib da ƴaƴansa su Hassan da Hussein da wanda suka biyo baya. Kaga wannan ba gaskiya bane, wannan aya ba ta nuna haka. Akwai ihtimali. To shine nan ce fito da abin ya gagara fitowa, nayi da shi ya fito. Ai sai sa ko wajen hadisin ma da ya kawo maganar itrati ba mu je shi ba ma, da ya kamata ya fito mana shi a aya din, dan cewa Allah ya tsarkake su shine ya nuna babu wanda zai shugabanci sai su. Kuma tsarkake su ma akwai abin tambaya, me aka tsarkake su? A zunubi ne ba su yi, ko kuskure ne ba su yi, ko mantuwa ne ba su yi, ko me yake nufi? Kaga dole wani ana buƙatar bayani, cikakken bayani.
Haka ne dama.
Shin wanda zai shugabanci sai ya zanto baya kuskure? Na ce duk wanda zai shugabanci ya zanto ya kasance bayan kuskure? To Ali bin Abi Talib bayan ya shugabanci ma yana kuskure, haka yake nufi. Hussein din ma yana kuskure, Hassan din ma yana kuskure. Ba inda suka ce su ba sa kuskure, ba kuma inda Allah ce ba sa kuskure. To idan su suna kuskure, to ya zaka kuma jawo ayan kana nufin ka ce wai wanda baya kuskure shine kawai dai shugabanci? Su wanda kake so ka tabbatar din ma suna kuskure, Allah ne kawai bai kuskure. Tunda manzo Allah ce kullu bani adam khata, dukkan yan adam suna kuskure. To kuma ka jawo aya ne kana son ka nuna cewa su an tsarkake su daga laifi. To an tsarkake su, to ina ne aka ce abin nan an tsarkake su daga kuskure gaba ɗaya? Waye faɗa? Kaga wannan akwai matsala ne, akwai matsala na fahimta a ciki.
Da yake dama
Ni daɗin ma da na ji, kaga daɗin da na ji, shi da kansa ya tabbatar da cewa ya yadda Ya yadda matan manzo Allah ahlul baiti ne. Alhali tsantsan yan shi'an ba su yadda ma cewa matan manzo Allah ahlul baiti ne, ba su yadda. To amma alhamdulillah na kama shi, na ce ka yadda matan manzo Allah ahlul baiti ne? Ce eh. Na ce to alhamdulillah. Kaga ya saba ma da shi'a din. Ko ya sani ko bai sani ba. Ai a wajen yan shi'a su matan manzo Allah ba ahlul baiti ba ne.
Wannan
su iyaka ahlul baiti. Eh, na'am.
Wannan wurin, dakta, ka ban mamaki, domin me ban zata da ka tambaye shi ya amince ba fa. Ban zata ba.
Ni ma ban zata ba. Ni ma ni na ɗauka a shi'a din ya jahilce ta. Ni ma ban yadda zai amince ba. Wallahi ban yadda ba. Amma sai na ce ya yadda. Sai na ce ya yadda. Na ce to wannan na kama shi. Na ce wannan ya shiga hannu. Wannan ya shiga hannu. In dai ya yadda su Aisha, su Hafsa ahlul baiti ne. A to wannan shi an san akwai sauƙi sauƙi.
Wai in ji shi wai eh ahlul baiti na ma ba su wanda aka sa su ƙarƙashin zanin na.
A to ko ba saka su cikin zani ba, tunda dai ka da ahlul baiti da shi kenan. Tunda kai da baki kace ka da, ko ba saka su ciki ba, kai ka saka su ai.
Ya ila Allah, yana nan ne.
Ai na kama shi da wayo bai sani ba. Na gama kama
wurin abin ya ban mamaki. Ya ban mamaki, ina ga kamar ya zo ya canja wannan magana, ce ya confuse ne, ya yarda da wannan magana.
Ina san da ƴan uwansa da wanda suka san shi akan da su ce masa gaskiya kai foul. Da su ce kai foul. Ya da ka ce ka yarda matan manzo Allah ma ahlul baiti ne, ya da ka ce? Dan su ba su yarda, asalin yan shi'an ba su yarda.
Gaskiya.
Wallahi ba su yarda.
Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Alaikum salam.
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Daga Abuja, to.
Malam Ismaila kenan, daily customer. Malam Ismail. Muna maka son da zuwa.
Ina maka fatan alkhairi, ina maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya tsare
maka. Na gode, na gode Malam Ismail, na gode, na gode.
Ni abin da nake so, dakta, in ɗan yi tsokaci a kai ko kuma in ce a ƙara jawo hankali a kai. A hakikanin gaskiya dukkanin sunnar da ƙungiya ta tabbatar, to yanzu kuma ƙungiya tana ta iya bakin ƙoƙari na wajen ƙirƙiro wasu bidi'o'i wanda ba su da dalili a kai. Ya kamata kamar yadda ita ƙungiya take iddi'a'in cewa dukkanin abin da za ta yi sai abu wanda ya tabbata da ga Alƙur'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
da hadisi
To ya kamata su tsaya akan wannan manufar tasu. Dalilin da yasa na ce haka, kaga dakta, ƙungiya gashi a wajen tafsirin ta ta kawo wata bid'a ta tsaida ɗan agaji a bayanta, wanda yanzu ta sunninta abun, kowa in zai yi tafsir, walau ɗan ƙungiya ne walau ba ɗan ƙungiya ba ne, yakan yi ƙoƙari ya ga ya aje ɗan agaji a bayansa. Yanzu kuma gashi wani abu da suke ƙoƙari su fiddo da shi na sa mace ta fito ta tsaya gefen malami tana jan baƙi. To su ji tsoron Allah. Su sani
mutane har kafaɗansa yana taɓa kafaɗanta, hannunta yana taɓa nata, yana taɓa nata. Na gani, na gani. Wala na gani a Zaria, na gani.
Na. Ko da mata yake yi ma tafsir, to bai halatta ba, bai halatta ya ɗauko mace ya sa ta a gefensa ba, kuma a sa kyamara ana haska ta duniya na kallo.
Na gani a Zaria.
To wannan suna yin ƙoƙari ne na su ma ƙirƙiro wata bid'a tasu, kamar yadda 'yan ɗariƙu suka dinga shigo da wasu abubuwa wanda a da ana ganin ba addini ba ne, ba a damu da shi ba, yanzu tafiya ta yi tafiya abu ya zama addini.
Duniya na gani.
To irin waɗannan abubuwan in zamani tafiya ta yi tafiya, to shi ma wannan abin zai iya zama addini.
Abu ya zama addini. Abu ya zama addini. To kana ji, Malam Ismaila, bari mu fara, kana ji Malam Ismail, bari mu fara magana akan bigire na farko da ka shigo da shi kan maganan wani ɗan agaji ya tsaya a bayan malami.
To ni maganan da zan yi kenan. Na'am. Na'am dakta.
Malamin yana zaune akan kujera, shi ɗan agaji kuma yana tsaye, ko kaga wanda bakin coat yana tsaye. To duk wannan, kana ji ko, suna koyi ne da gwamnati. Wai in ba koyi da gwamnati ba, ai malami ya kamata ya zama mai tausayi, ya tausaya ɗan agaji ɗin, ya tausaya almajirinsa. Idan malamin na fa zai awa 2 yana zaune, to wannan ɗan agajin zai awa 2 a tsaye. To awa 2 da yake a tsaye ɗin nan, me fa'idansa, me amfaninsa? Yana nufin ya bashi tsaro ne? To zaka ga armless, hannunsa ba bindiga ba komai. To tunda ba bindiga ba komai, yadda malamin yake sul, kai ma haka kake sul. Me bambancin ka da waɗanda suke cikin masallacin? Kaga kenan idan kariya kake so ka biya malamin, to ai sun wanda suke cikin masallacin za su bashi kariya ko da suna zaune. Kaga kenan tsayuwanka Bai amfani ba, ka zo ka tsaya kansa, bai da amfani. Kai ka sha wahala, ka tsaya ƙiƙam awa 1 ko awa 2, shi malam yana zaune. Manzo Allah yayi haka? Sahabbai sun yi haka? Ba su yi. Manzo Allah bai zuwa ya zauna, wani ya zo ya tsaya kansa ya awa 1 ko awa 2, ba a haka. To amma kuma kai ka ce wai kana tura bid'a, kana tsaye da sunna. To wannan ina tura bid'a, ina tsaye da sunna ciki? In aka ce waya salaf ɗin kakan haka, sai dai kame kame, sai dai ka ce kawai ina koyi da su gwamnoni da 'yan siyasa. To waɗannan abokan koyin ka ne? Kai fa addini kace za ka yi, kuma kace za ka tura bid'a da ka tsaye da sunna, to ka zo da wani sabon abu. To amma alhamdulillah akwai malamin su na ƙasa, sakataren su, waye, Kabiru Gombe. Kamar na ga shi ya ɗan gyara, yanzu baya bari a yan agajin ya tsaya tsaye, sai in ga kamar yadda shi ma ke kan kujera, ɗan agajin ma na kan kujera. To kaga wannan ai yayi kyau. Amma duk yawancin malaman su gabaki ɗaya, in ka bi su ɗaya bayan ɗaya, zaka samu malamin yana kan kujera, shi ɗan agajin yana tsaye ƙiƙam. Duk lokacin da za a ɗauka shi ba zai zauna ba. Kaga wannan ai babu ma'ana a ciki. Na taɓa zuwa wani babban masallacin su a Bauchi, lokacin da suka gayyace ni, na samu sun gayyato wani babban malamin su wanda yake zuwa yake musu tafsiri, sun gayyato shi daga Kano. Ina zuwa, abin da na fara yi kenan, na musu nasiha, na ce ba daidai ba ne yadda kuke, ku zo ku samu ɗan agaji ya zo ya tsaya awa 1, awa 1 da rabi yana tsaye ƙiƙam. Na ce wannan ai babu tausayi, ya kamata ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Manzo Allah ce ɗayan ku ba zai zo mai imani so ma ɗan uwansa abin da yake so. Kana so ka huta, ka so wani ma ya huta mana. Kai da ka so ka tsaya kai awa 1, awa 2 kana tsaye, to tunda ba za ka so, don me za ka so ma wani? Na yi musu nasiha da komai na, amma ba su gyara ba har yanzu. Za ka ga ɗan agajin yana tsaye ƙiƙam akan ma yawanci haka suke masu iddiyayin sunnan nan. Ya kamata in ne to komi da kai ƙoƙari ka kamanta yin sunna din, ba ra'ayi ba, ba son zuciya ba, ba kun, amma ina. Saboda haka wannan matsala kenan. Matsala ta biyu, maganar tafsiri ɗin nan. An yadda muryar mace ba al'aura ba ne. Tare da cewa ko waɗanda suka ce al'aura ne, amma ni na fi goyon bayan fahimta wanda suka ce ba al'aura ba ne, saboda ga hadisai da mata sun yana zuwa su yi wa manzo Allah a gaban maza, ko manzo Allah bai taɓa cewa ki yi shiru muryan ki al'aura ba ne, bai taɓa ba. Gashi nan hatta Qur'ani ma yake cewa wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min war, ya ce za ku tambayi wani abu ko abinci komai, ku tambaye su ta bayan hijabi. Kaga bai hana magana din ba. Kawai abin da Qur'ani ya ce fala takda'ana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad, cewa mata za su yi magana kar su yi kyarkyara, kar su sirrita murya, balle wani ya sha'awar su, kawai su faɗi magana normal. To kaga duk waɗannan ayoyi suna nuna cewa muryar mace ba al'aura ba ne, amma za ta iya zama fitina ma wani. To tunda za ta iya zama fitina ma wani, sai yasa a shari'ar musulunci aka hana mace yin kiran sallah, aka hana ta ikama, aka hana ta in ta zo talbiya aikin haji, labbaik Allahumma labbaik, ba za ta daga muryar ta ba ita, sai dai ta yi a ɓoye. Aka hana idan liman yayi lafkanuwa a sallah, idan suna bayansa suna sallah, to su ba za su ce subhanallah a ji ba, sai dai me, sai dai su buga hannunsu akan cinya. Kaga duk wanda yana nuna maka me, ba a son a ji muryar mace dan dai iya zama fitina ma wani. To in mace kuma za ta zama fitina ma wani, bai kamata zo tana karatun Qur'ani, tana tajwidi, tana gunna, tana tamɗiɗin muryanta, kuma kaga dai zama fitina. Kenan yanzu in ta zo malamin yana fassara Qur'ani, kai hankalinka yana kanta. To ke kanan kaga kai yanzu ba fa fassaran kake ji ba, ita hankalin kai yana kanta ne, kaga ta zama maka fitina, ta sarrafar da kai da abin da ake so ka ji. Sai sa malamai suke nuna cewa ba daidai ne mace ta zo a gaban maza, musamman ana yaɗawa a duniya. Yanzu kama a duniya da musulmi da wanda ba musulmi ba, da yaro da wanda ba yaro, da muharrami da muharrami, kaga duk zai ji. Kaga wannan ba daidai ba ne, zai iya zama fitina ma wani in bai zama fitina ma wani ba. Saboda haka wannan abin da suka taho da shi sabo ne. Balle ma yanzu duk yawan maza ɗin nan, duk yawan matasa ɗin nan suke iya karatun Qur'ani ko suka haddace shi, ka rasa wanda aka saka sai mata ita da aka sa wai tana gefen ka, tana ja maka kana fassara. Wani sako kake so ka isar wa jama'a? Wani sako ne? Wani message ne? Kaga wannan in ka tambaye shi kuma waye magabacin ka akan haka? Sahabbai, tabi'i, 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 waye haka? Kaga waɗannan abubuwa suna ban mamaki. Wai kuma waɗanda suka ce suna tura bidiya da tsaye da suna, su suke irin waɗannan abubuwa, suke zuwa da bakin abubuwa. Allah ya sauwaka. Malam Ismaila, mun gode. Good contribution.
Da wannan kuma.
Mun gode.
Assalamu alaikum. Kafin mu je kan call nan, a doctor, batun Tsintuwa da ka muna bayani jiya, in mutum, in ka sinti kuɗi, da ka sinti kuɗin she ka kawo gida, amma she wani danginka ya zo ya ce wai ka mishi rance da kuɗin nan, kuma shekara ɗayan bai kai ba, ya dace ka mishi rance da kuɗin?
Ina, ina, bai dace a ba da rance ba. Ba za a bashi bashi ba, amana ne ai.
Amana.
To aka bashi rance, in mai shi ya zo ya ce a bashi fa?
Aiki.
In mai kuɗin ya zo, kaga ba
Na'am.
a bashi ba. Ba daidai ba ne.
Yasa ka riƙa in wani zo ko wani, amma in kai da kanka ke buƙata, Dakta, za ka cire cikin?
A'a, kai ma ba za ka yi amfani da shi ba sai after one year, sai an samu full one year.
Na'am.
Ko kana da buƙata kai ma ba za ka taɓa ba sai bayan shekara guda ya cika. To nan ne in kana da buƙata za ka yi amfani da shi, in baka da buƙata ka yi sadaka.
Na'am.
Sai an samu full one year.
One year, na'am. Masha Allah. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya sunanka, dan'uwa?
Ahmad Muhammad Aji ne.
To yi magana dan'uwa, sa zafi jikinka kadan. Ka wani sanyi.
Ahmad Muhammad Aji ne.
To yi magana, muna ji.
Muna lafiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Ina gaisuwa, dokta.
Ina godiya, na amsa.
Wallahi na gode, Allah ya saka. Allah ya saka.
Allah ya kare kariyarsa.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Da mu da kai baki ɗaya Allah ya kare mu.
Mutanen Nijar.
Niger.
Eh, ya ina daga jin muryanka ai na sani.
Na'am.
Eh.
Daga Diffa muke.
Diffa.
Na'am. Eh, na na'am. Na'am. Akwai tambaya ne?
Diffa, Diffa.
Kana da tambaya?
Diffa, Nijar nake.
Na gane Diffa, ai na san Diffa, na san Diffa ai. Eh, bismillah.
Ina gaisuwa.
To mun gode.
Ina gaisuwa.
To mun gode dan'uwa daga Diffa.
Kaman baya jin mu ne fa, kaman baya jin mu ne.
Ai, ya murna yake yin jin muryanka ne, yasa ya rasa tambayan da zai yi. Ka san,
To dan'uwa daga Diffa muka ce in kana da tambaya go ahead.
Eh, ya, Wallahi ya dibi murya, ya kira zai ji muryanka ne kawai.
Bismillah.
Na gane.
To
Allah saka mishi da alkhairi. Salamu alaikum.
Allah ya saka.
Ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam. Sunana Muhammad Aminu MJ daga nan Kano, Najeriya.
To dan'uwa, welcome to Qibla FM. Doctor na jinka.
To Malam Muhammad MJ.
Ina yi wa malami na fatan alkhairi.
Ina yi almajiri na fatan alheri.
Kwana da yawa.
Ya azumi?
Da fatan kana cikin ƙoshin
Ya kwana da yawa, ya azumi? Ya azumi?
Wala alhamdulillah malam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗazu ɗazun nan muka ɗan taɓa ku kaɗan, muka ce a matsayin ku na masu tura bid'a da tsaye da sunna, kuma yanzu ku zo kuna sa mace wai ta ja baki kuna fassara, kuma duniya na ɗauka ana watsawa duniya. Haka na gani malamai guda biyu a Zaria suka yi. Ya jikinsa yana
Na ji, na gani, na gani wallahi. Yarsa ce.
To a ɗauka eh matarsa ce, a ɗauka matarsa ce, a ɗauka ƙanwarsa ce. Bai dace ba, bai dace ba. Bai dace ba.
Wato
Muka ce ko da diyarsa ce. Na'am.
Gaskiya ne. Na kira ne tsokaci akan abin da yake faruwa da wannan ɗan gidan Gumin. Sai kuma na tuna da wani shekaru masu yawa da muka je Maiduguri da kai. Kai kuka yi wata magana na ganawa da marigayi Sheikh Jafar. Na ce, sai nake mamaki, na ce, mu mun daɗe da sanin waye wannan mutum, saboda mu an gaya mana waye shi.
Malam, ni fa 25 years back na ce ba, ai yanzu na ce ba, su waɗannan 'yan Izala suke ta magana yanzu akan sauran ƙungiyoyi, ai ɓata lokaci suke. Shekara 25 na gama hukunci a kansa. Ku
Eh, ba na mantawa.
Shekara 25. Lokacin da nake studying ɗinsa na karanta shi from A to Z, ai ka san abin da na faɗa. To amma lokacin da na yi wannan maganan, ai malaman da na ƙungiyar da na kowaye a lokacin sun ma ji haushi na, lokacin suna goyon bayansa, suna ɗaure masa gindi, suna ganin cewa kamar abin da na faɗa ɗin ma bai dace ba. To sai gashi yanzu kuma duk abin da na faɗan gashi ya zo ya tabbata, kuma yanzu suke ta magana a kai. Sai sa na ce ai ni na gama hukunci a kansa tun lokacin. Amma 25 years back, 25 years, duk abin da suke faɗa yanzu na riga shekara 25 na riga na yi magana a kansa. Na riga na yi magana, na karanta shi ne komai. Kai lokacin ma bai ma samu wannan seat ɗin ba, yakan zo hutu ne ya koma.
Bai samu
Lokacin hutu yakan zo. Tun lokacin ma bai dawo ba, yana Saudi Arabia, yana Makka. Zai zo in ya zo hutu ne yakan yi karatu. Ko gane ba ne? Duk wannan abin da suke faɗa ɗin na yi magana kai, suka yi banza. A Boko Haram kafin ta kasance shekara 2 na ɗauka, kai ka sani ai.
Ina magana a kansu, ina magana, ina magana. Duk abin da na faɗa sai da ya zo ya tabbata ɗaya bayan ɗaya. To alhamdulillah, sai mu gode ma Allah. Ita gaskiya, in dai gaskiya ne, ko ina aka ji aka dawo, sai an dawo kanta. Sai an dawo kanta in dai gaskiya ɗin ne, ko an ƙi. Yanzu 'yan filafilai, Muhammad, ɗauki 'yan filafilai ɗin nan na Kano, 'yan TikTok. Me ban faɗa a kansu ba lokacin da nake magana? Malaman Kano suka yi banza da abun. Sai gashi yanzu ta zo ta zama musu fitina. Yarinya za ta iya fitowa ta zagi Daurawa, ta zagi waye, ta zagi waye, ta ci mutuncinsu, ta yi komai da sunan TikTok. 'Yan fim ɗin ga ɓarnar da suka dinga yaɗawa na har ta kai wa ɗan Kano ma ya zo ya musu kaca-kaca a wurin. To me ya faru? Da lokacin da na yi magana ɗin nan an haɗa kai ga baki ɗaya, tun da magana nan faɗa gaskiya ne, da kaga an riga an wuce. Kowa ya san matsayin abu. Sai yanzu ya za mu duk abin da suka fito muna kallon su kawai, an riga an wuce wannan, an riga an wuce.
Dama ni ina so in ƙara wa malam haƙuri ne, ya haƙuri, ya ƙara haƙuri, saboda wannan zamanin da muke ciki sharrinta na da yawa.
Haƙuri muna ta yi.
Gaskiya ba su da yawa. Masu son
Ba su da yawa, gaskiya ne.
Masu faɗanta sun yi ƙaranci. To dole duk wanda ya ce gaskiya zai faɗa, zai yi gaskiya, zai yi tauhidi, zai riƙe sunna, wallahi sai ya yi haƙuri. Manzon Allah ya yi gaskiya, ya ce duk wanda ya riƙe sunna a ƙarshen zamani kamar ya riƙe garwashin wuta
ne. Masu son gaskiya ka ji an ce kalilan. Kalil ake kiransu, 'yan kaɗan.
Wato kalil. Magana na ƙarshe ma da nake so in shine, na tuna da abin da Malam Jafar ya gaya maka lokacin da kai masa complain. Ka ce masa gashi gashi inda kuka yi ɗan gidan Gumi a Makka, amma zaman da kake so ku yi da shi bai samu ba. Sai ya ce shi ma ya taɓa samun sa, amma yana da taurin kai. Wannan kalmar bana mantawa. A gaban mu aka
Malam Jafar, haka ne. A gidan Indimi ma masaukin sa ba. Haka ne, haka ne. To ai a lokacin ni bayan na yi maganganu ne, na yi komai, na ce Malam Jafar ya kamata ka samu ɗan gidan Gumin nan fa. Hanyoyin da yake ɗin nan fa yana so ya ɗora mutane akan wata bid'a ce, ta bid'a ce cewa ba wai hadisin manzo Allah shine muhimmanci a bi ko sunna ba, shi Malikiya yake so ya ɗora mutane, wanda kuma ba mazhaba ba. Nace Imam Malik ba aiko shi ba, shi ma mai bi ne, shi ma hadisi yake bi. Amma yau ka zo ka nuna cewa ba abin da za a bi sai mazhaba. Har ma a lokacin da ya magana wata magana da ya faɗa, ya ce ko hadisi ya inganta cikin Buhari da Muslim, idan Malik bai aiki da shi ba, bai halatta ka aiki da shi ba. Nace to, wato kenan sai idan Imam Malik ya sa stamp a maganar manzon Allah, wato Imam Malik shi ke tabbatar da maganar manzon Allah, in bai tabbata ba maganar manzon Allah ba za ta tabbata ba kenan. Nace wannan ai barna ne. Nace maganar manzon Allah ba ta buƙatar wani ya tabbatar da ita. Wani ne in ya faɗi magana za a tabbatar da ita da maganar manzon Allah, amma ba maganar manzon Allah ce a tabbatar da ita da ra'ayin wani ko maganar wani ba. Lokacin na gaya Malam Jafar, Allah ji kansa, ya ce shi ma ai ya same shi. In ce to ko ka same shi dai, to bai ji ba. To gashi har yanzu wannan ra'ayin nasa yana kai shi, kuma shi yake bazawa. Har yanzu kan wannan ra'ayi yake bazawa. Ba an gaya mun ƙungiyar Izala ma ta yi delegate ta je ta same shi ba, dawowarsa daga Iran da ta same shi, gaya mun yanzu mai canja, in banda ma taɓargazan da yake ƙara yi. A yau yau ɗin nan nake ji yake, yau yau ɗin nan da aka turo min wani karatu da yi, ko yau ne ko jiya ne, yake ce musu ba gudu ba ja da baya, abin nan, fiqhun Madina na Malikiya shine salaf, shine salaf, ba ruwanmu da maganan wani. Yau ɗin nan na ji shi yana magana, yana cewa fiqhun Malikiya shine salaf. To kaga wannan ya daka yi da shi, yana so ya zama mutanen Kaduna fitina, dan ka san yawanci su suke bin sa, su ne. Amma ba mutanen Kaduna ba, sauran jihohi wa ya damu da shi? Balle ka zo ka ɗora su akan abin da manzo Allah ba shi yayi ba, har ma har su damu da kai. Amma can su saboda ganin darajar kila babansa ko kila ganin kujeran da yake kayi, kila ba za su saba masa ba. To mu kuma ko da Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kansa, in yana nan, in ya saba wa manzo Allah ba da mu bi shi ba, dan ba aiko shi ba, balle kuma ɗansa. Ka gane? Ko shi in yana da rai, in ya saba ba da mu bi shi ba, dan ba aiko shi ba, shi ba mai bi ne. In ya bi abin, in ya bi gaskiya mu bi shi, in ya saba mata mu saba masa. To balle kuma ɗansa ma wanda yake muna ganin sa'an mu ne. Sa'an mu ne. To balle to ya da kai? Mu gaskiya muke nema wurin kowaye. Malam, Allah ya saka maka. Allah ya sa su mutanen Kaduna su gane, su bi gaskiya kawai. Ba wata mazhaba da ta zo ta saba wa manzon Allah ko wani mutum ya saba manzon Allah ce a bi shi. Mun yadda Imam Malik mutumin kirki ne, malamin sunna ne. Inda ya daidai muna tare, inda ya saba sai mu masa addu'a, Allah gafarta masa, iyakar ta kenan. Amma ce duk inda ya shiga mu shiga, ko ya shiga rami mu ma mu shiga ramin, ko ya faɗa rami mu faɗa. A'a, wannan babu kuma, babu wannan a duniya. Ko sahabi ne kuwa, ko sahabi ne kuwa in ya saba manzo Allah to mu ma mun bar shi. Ko sahabi fa, balle wanda ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba ta contemporary namu ne.
namu ne, kuma ka zo ka saba manzon Allah, wai mu ce dan kujeran da kake kai babban kujera ne ta babanka ne, kaza kaza. A'a, in kana so ka bi gaskiya, wallahi sai mu bi ka, ko da baka kan wannan kujeran, in dai ka faɗi gaskiya, wallahi muna tare da kai. Amma in dai ka saba ma gaskiya, to mu ba wata kujera kuma da za ta sa mu bi ka kan ta, babu ita. Wannan shine gaskiya fahimtar mu. Insha Allah. Allah saka MJ, Allah saka MJ.
Dakta, na ji daɗin bayanin ganga da kai. Na ji daɗin bayanin.
Allah sarki Mr. Fuad.
Domin kaga wato musulunci in za ka yi shi yanda ya kamata, to ba wanda zai hau bisa manzon Allah fawo.
Babu shi.
Babu.
Ba. Wato mutane, kana ji ko, Mr. Fuadu, da sun fahimci da'awan nan da nake yi, wallahi tallahi ba masoyin manzon Allah irina a kusa nan da zaka samu, da wanda suke yaƙana ɗin nan, wallahi ba su kai ni son manzon Allah ba. Ka san dalili? Ni fa kullum abin da nake cewa, a bi manzon Allah, a bi shi, a bi shi, a bi shi, a bi shi, amma a bi shi akan yadda shari'a ta ce a bi shi, ba biyayya na son zuciya ba. Don biyayya na son zuciya, in ka mai da shi Allah ko ka daidaita shi da Allah, kaga wannan ba shine biyayya na gaskiya ba, wannan biyayya na son zuciya. Amma ka bi shi a matsayinsa na annabin Allah, bawan Allah, manzon Allah, duk abin da ya faɗa to kar ka saba masa, kar ka bar maganarsa kuma ka ɗauki ta wani, kar ka fifita maganar wani a kansa. Abin da muke magana kenan, iyakar ta kenan.
Kai, Allah saka.
To amma mutane waɗansu wasu sun fahimta ko ba su fahimta ba, Allahu a'lam.
Sheikh Dr. Tauhidi, Allah kiyaye ka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa, ya suna, daga ina ke kira?
Salisu daga Niger.
Malam Salisu daga Niger.
Salisu daga Niger. Malam Salisu, muna jin ka. An Niger kenan, an Niger.
An Niger.
Muna jin ka, Malam Salihu.
Allah ya taimaka, Allah ya kara basira da irin
Amin, amin, amin.
Na isar da sako wanda mutane suna fahimta sosai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Ni wato na zamanto farko-farko takin fara sauraron wa'azukan ku, ina sauraron wa'azin Malam Albani marigayi, insha Allah.
Eh, na Zaria, eh, Malam, Allah ya ji kansa.
To bayan Bayan Allah ya amshi rayuwar shi.
Na'am. Eh, bayan ya rasu.
Ta lalabe a samu irin wa'azuka wanda za su girgiza zukatan mutane takin su fahimci inda an ka sa ma kai, har Allah ya sa kuma na faɗa akan wa'azuzzukan ku.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
An kai wani lokaci gidana in an ji ina sauraron wa'azi ko da mota ko da salula, za ka iske iyalina suna faɗin halan Idrisu na, Idrisu na ko.
Idrisu na. Idrisu na.
Duka sun sani. Duka sun sani.
Alhamdulillah.
Yanzu haka na baro salula
To alhamdulillah.
En direct suna saurare, na shigo da guda nace zan yi kira don in ƙara ba da
Muna gaida su, muna gaida su.
A samu hazaka.
Muna gaida su, muna gaida su. Ka zama kamar wani ɗan Yobe kenan, shi kan Idrisu ma ake ce masa, Idrisu kawai.
Haka.
Idrisu kawai ake ce masa.
Malam, Bisa Topic kin da kun kai magana a jiya.
Iyalansa. Na'am. Eh, yes, tsuntuwa.
Wanda, masha Allah, wanda ya shahi tsuntuwa da ake so a maishe shi ga wasu abubuwa na a zo a gani na son alfahari akan wannan.
game shi
To kawai yadda kun ka gayi ne, kawai ba da dama ne da takarda ta cewa an nuna mutane gaba ɗaya su yarda ba mutanen gaskiya suke ba, saboda haka idan ma an nuna tsuntuwa kawai an yi wani abu na ban mamaki.
To amma kuma ɗan uwa, kana ji? Na ce ba ku a nan Nijar, a Nijar ba za ka ga mutum ya yi tsuntuwa ya mayar har a zo a ce wani abun mamaki ba ne. Wato yana nuna kenan kamar ku mutanen Nijar ba kun fi mu gaskiya. Kun fa fi mu gaskiya. Saboda ku a wurin kuma baya cikin tunanin kuma mutum ya tsinci abun wani wai ya ce nasa ne. Wato shi yasa na ce Malam Mr. Fuadu, ka ga magana ta ta jiya ko? Na ce mu fa Najeriya fa abun kunya ne, wato mun yadda fa kyau mu kyau a corrupt fa. An yadda mu ba mabarnata ne. Wai har ma a samu mai gaskiyar da in yayi tsuntuwa wai har a zo ana bashi kyauta ana nuna shi.
Ya zama hero.
Wannan fa kamar mun yadda ne maka mu ce mu ɗin nan mabarnata ne, ba mai gaskiya. Amma irin su Nijar su Kamaru, yaushe mutum da ya tsuntuwa ya mayar har a zo ana bashi kyauta?
Suka dama mutum ya samu abu zai ciki a biyo mai shi ai. Kaga wato Abun nan fa ni
Wannan haka ne.
Ana ajiye shi ne sai ka ga aka ajiye shi ana Aka ajiye shi ana mishi wannan kyautan, kuma ana kallon shi kamar wani kanin wani mala'ika.
wato ya kamata mutanen Najeriya su yi tunani fa.
Kamar kanin mala'ika.
Kamar kanin wani mala'ika ko dan wani annabi, wani annabi. Wai shi wai ana wai shi ne gaskiya ne. Ka sani har a sojoji na taɓa gani, ko na sama ne ko na ina ne, wani soja ya tsuntuwa, sai gashi wai shugaban su na sojojin, aka tara sojoji ana ba shi kyauta, wai ya mai da kyauta wa mai shi, wai ya mai da kayan wa mai shi.
Ya Allah.
Dokta, kuma abin mamaki cikin wannan al'amari. In kawar game da zancen tsuntsuwan nan da sun ka ta buga kasuwa a kan shi. Wasu labaruka sun hito daga baya dangance da zancen tsuntsuwan nan da sun ka tallata wajen wannan wa'azi. In labarukan nan sun tabbata haka, to duk ɓannar da kuke ta kira yawa mutanen nan suna aikata, to tabbas ta yi nisa.
Kana ji dan uwa, akwai, kana ji, daga cikin abin da ka faɗa, daga cikin labaran da in ya tabbata, to ai duk abin ya ruguje. Aka ce wannan abun fa shekara 2 ne ma da ya wuce, wai shekara 2 da ya wuce ma ya tsuntuwan, amma aka sabanta ta.
Kuɗin ba su kai haka ba.
To shekara 2, a shekara 2 a zo ana nuna mutum bayan abu har ya riga ya wuce. Shekara 2 a zo ana nuna mutum kuma ana bashi kyautar mota, ana bashi kujera, kuma kuɗin ma da aka ce bai kai haka ba. To yanzu don Allah, idan malamai suna haka, yaushe da a samu aminci tsakaninsu da mabiya? Ina za a samu aminci tsakaninsu da al'umma? Ka yi abin da za a iya zargin cewa ƙarya ne, ka yi abin da a ɗauka cewa ba daidai ba ne ko akwai ha'inci a ciki. To idan malamai sun zanto haka, yaushe kuma da a samu thika, da a samu amana tsakanin masu karantarwa da wanda ake karantarwa, tsakanin malamai da sauran mutane? Saboda haka malamai ya kamata su ji tsoron Allah. Wato akwai ƙarancin, ina ganin, bahas na bincike. Kila wani uzurin da nake ba su, kila ba su yi bincike ba. Ya kamata ai in abu ya taso, in wani hada ka zo ga jama'a, ya kamata ka yi bincike. Shin kuɗin nan yaushe aka tsince su? Shin kuma sun kai wannan adadi din? Sun kai adadi din? Saboda ana jin tsoron kada ka yi kuskuren da zai ka zo kana jin kunya a kai, wanda ya nuna cewa baka yi bincike ba ko kuma ka sa son zuciya a kai. Kaga wannan abun gaskiya ya kamata malamai dai su san matsayinsu. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka maka.
To lalle, Dokta, Allah ya saka da alheri. Kira da gare ni na ƙarshe akan wannan matsaloli.
Na'am. Na'am.
Musamman game da matasa ɗalibai masu neman ilimi kuma wanda aka buri a gaba na son yin wa'azi da sauransu. To da dagewa irin wagga taku, wato idan kun tara malami 10, in an yi nasara ne ake samun biyu masu iya yin tsaye da tunaninsu irin wannan cikin wannan zamani da muke.
Allah sarki.
Kira da matasa ɗalibai masu neman ilimi, wallahi da a ci gaba da kurmatsa su kansu samu sana'o'in kansu ko da za su yi wa'azi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan sun ce duk ƙoƙarinsu, duk ilimin mutum, yanzu an kai wani zamani duk yadda yake da ilimi za a zama cikin ɗarɗarɗar, tunda akwai lokacin da ake iya mishi barazana da wani abu kuma shi tasiri na kwaɗai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana tahi ne, ana tahi kawai daga Kano zuwa Yamai, za ka iske wasu ai yadda su nan bakin Katsina, wasu bakin Maradi, takin su ka Niamey, sai ka iske tahiya wanda ake tahi da su cikin mota mutane kaɗan ne.
To ai Gaskiya ne.
Wannan shi ya bani tsoro saboda dalilin da ya sa ni wagga magana.
Gaskiya ne.
Ga da ina sauraron ku da ku da wani malami da yake ba sai na ambaci sunan shi ba a cikin Najeriya. Wannan lokacin na ɗauka duka tahiya iri guda ce, kaihin shi kwatamcin irin naka ne, na yi kyakkyawan zato, amma sai Allah ya jarabe shi da samun matsayi na mulki wani lokaci. To gaba ɗaya usulubin da matakai na wa'azi na da kwata-kwata sai sun ka canza, sai sun ka koma daga ba da addu'o'i sai ba da tarihin kai da wasu alhurmomi da mutum ya samu ƙasashen Laraba. Abin ya bani tsoro.
Yanzu wa'azin sai wa'azin ya zama wa'azin makamat da
Mr. Madu, Mr.
martabat.
Madu, Mr. Madu. Wato ma kana kai hari wasu sa'adu, kai ma kana kai hari, kana hujumi.
Wai ana zancen martabat da wato da sauransu ana gwada.
Mustapha, abin da ya bani mamaki da lokacin ma idan zai yi wa'azi, in ka dibe shi zaka ganin yadda ka san Dr. Abdullahi, zaka ce ma wuri guda suke karatu, zaka ce ya kawo.
Amma mulki sai ya sake shi.
Bayani.
Mulki ya canja shi.
Kuma shi ma da lokacin mutum ne mai yawan kan hari akan halayen masu mulki wanda bai da kyau, kuma har yana cewa idan zai gano wata ɓanna a cikin tahiyar mulki bai gayi ba, to ƙarama ya zan kaza, ya taimaka shi wasu addu'o'i, to sai Allah ya tashi jaraba shi kuma sai ya bashi matsayi.
Allahu akbar. Allah mai iko.
Bayan ya bashi matsayi, yau zaman da ake, sai Allah kuma ya jarabi Najeriya da fitintunu iri-iri kan na 'yan kidnapping, kan 'yan Boko Haram da sauransu.
Allah mai iko.
To kuma sai ka iske mutumin nan duk rana duk rana yana wa'azi, amma idan zai bayani bai bayani ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli. Za ka iske mutum na faɗin ga falala ne ta addu'a in za ka kwana ga kaza. To ni sai abin ya rikita ni gaba ɗaya. To irin wannan abu.
Mai da kaji fa.
Ina ji da kyau.
Dokata, matasan da ke tasowa a yanzu, wallahi in za a zan hidda wata rana ta karatu musamman na tunzura su akan su kama sana'a, wadda za a ce inin nan kawai na sunan su kama sana'a na kasu ta zuwa jiran umara ta gwamnoni ko su ta jiran ta alhazai da sauransu. To yan akwai abin da zai tunzura su su kama sana'a su kama jikinsu, wallahi ina ganin shi ne ya muna saura yanzu.
Na ce kana ji ko dan uwa, alhamdulillahi, ina jin kusan kaman bai wuce sati ɗaya ba a cikin Ramadan ɗin nan ma. Ina jin ko ya kai sati ko ya sati ba, idan ka saurari wani mukaddima da na ne karatu, daga ciki na yi magana cewa matasa duk wanda yake son ya yi da'awa nan gaba ya nisanci abubuwa guda biyu. Na ɗaya, son duniya, kuɗi. Ya nisanci neman mulki, neman matsayi. Na uku kuma ya zama yana da sana'a. Sana'an kan na ita ta rufa maka asiri, ba ruwanka da neman abin da yake hannun wani, ba ruwanka da cewa sai ka samu mulki don ka samu kuɗi. Don yawanci abin da ya sa mutane suke neman mulki abu biyu ne, ko don neman ɗaukaka ko don neman samun kuɗi ta hanyar mulkin.
Gaskiya ne.
To kaga idan kana sana'ar ka, ba ruwanka da wannan, kuma zai baka daman ka faɗi gaskiya akan kowaye don baka kwaɗayin wani abu a wurinsa. Wannan da tabbas na kira zuwa ga matasa, na kira gare su. Na ce yawancin malamai da suka lalace a wannan zamani, abubuwa biyu ya lalata su: neman kuɗi da kuma son mulki. Kuma waɗannan abubuwa su suke canja mutum ya bar aƙidarsa, ka gane, ya bar ƙa'idan da yake kai, principle nasa, saboda me? Saboda neman waɗannan abubuwa ɗin.
Subhanallah.
Waɗannan abubuwa ɗin, tun da kana ganin cewa abubuwan da ake a Najeriya na sace-sace, na kashe-kashe, kana ganin ba daidai bane, har kana iya yin magana. To daga baya kuma sai ka zo ba za ka iya yin magana kai ba ma. Sai ka ga mutum wai ya zo yana maganan siffofin da zai sa ya auri wata mace, wai ga irin siffofin da zai sa ka auri mace, a lokacin da kuma siffofin Allah an ɗauka an bai ma wani. Kuma kai ka zo kana magana siffofin da ya kamata mutum ya lura da su kafin ya auri mace, ga siffofin Allah an bata su, ga siffofin Allah an ɗauka an bai mutane, ka zo kana magana wasu siffofin mace da ya kamata ka lura da su ka aura. Abin da ba malaman kenan suka zanto. Yawanci haka da suna magana kullum, maganan mata, maganan mata, maganan mata, ga siffan mace da zaka aura, ga siffan, to ga siffan Allah an bata, ka zo kana magana siffan mace. Allah ya ado wani lokacin da gani kaman fasa abun kallon ga siffan Allah an lalata. Ana magana an kashe jikan manzon Allah Husaini, ka zo kana magana an kashe kuciya ko an kashe tsuntsu, ga jikan manzon Allah an kashe, kai ka zo kana magana an kashe. Ka ga wannan ai hayaniya ce.
Don dokta, a ƙarshe akwai mutane a kan layi.
Eh, na'am.
Wato musamman abin da ya shahi jarabobi wanda sun ka zaka kwanakin nan game da gwamnatin Bauchi. Nijar an saurari abin fiye da misali, musamman nan Niamey.
Yes.
Za ku iske malamai da yawa da almajirai matsala sun maishe ta Tasu yanzu zaman da ake.
Eh, na gani duk yana ishe ni ai kullum ina gani, ina bibiya, ana turo mun ma.
Kuma mu abinda mun ka fahimta da wannan abu. Yau duka magungunan da kun kai ta yi game da tahiya na ƙuraƙurai na masu mulki kan na jiha kan na ƙasa gaba ɗai. Za ku iska malamai da yawa misali za su yi irin ta yadda kun kai ko ta yi wadda ta yi wannan zahi. Amma ba za su damu da wannan abu ba saboda dalili guda.
To, me ashi?
Dalilin Shine yawwa, dalilin shine su koda sun yi magana wadda ta yi wannan zahi, sun tabbatar da an kwana biyu za su zo neman su buƙatu.
In ji Basakkwace, me ashi? Yawwa.
Kuma in sun ka zo neman buƙata, in sun ka zo neman buƙata, sai a ce to yanzu ne ya kamata a sha kunnan su kan magungunan da sun kai baya.
Ai sun ma warware kansu ma, ai warware kai ne ma. Ka ce wa ɗan siyasa ka ce ya yi sata, kuma ka ce ka je ka ce a baka. To in ya baka wannan, me ya baka? To, ka gani? Ai kaga mutum ya warware kansa da kansa.
Yau duk matsalar da suka gamuwa da ku da tashin hankalinsu shine idan kun yi magana kuma sun tabbatar da babu ranar da za su jiran ku zo a kan cewa kun zo wata raraka da sauransu, duk shine tashin hankali. Da a ce za a samu rana da duk magana da za ku yi sai dai a ce zahi na ka ɗauka, an san za ka komo kuma za a ja kunnanka.
Wallahi kana ji ko? Ɗazu ka yi wata magana, ka ce ba ka son ka ambaci sunan wani malami wanda ya samu jarrabawa, don jarrabawa ce. Da yana maganganu irin namu wanda ake kallon kamar maganganu ne masu zafi. Amma daga baya da ya samu mulki, yawwa.
Da baya canza.
Yawwa, daga baya zo ya canja. To ai shi wannan malamin da kake magana a kai ya taɓa yin wata huɗuba mai zafi akan wani shugaba, akan irin yadda ake na ɓarna na taɓa dukiyan al'umma. To ƙarshe ai tura wani yaron suka yi, aka ce a je a same shi. Cewa in ya sake wannan magana ɗin, to suna da cek na banki wadda suka biya masa kuɗi ya je karatu da shi, za su fito su nuna wa jama'a wannan kuɗin da suka bashi ai kuɗin sata ne, me yasa ya karɓa? Ai bai sake magana ba, shi ya sani. Wala suka ce za su fito da cek ɗin, suka ce suna da shi, suka ce su suka biya masa kuɗi ya je karatu, wannan kuɗin da suka biya masa ai suka ce kuɗin menene? Shi da kansa ya faɗa. Ai bai sake ba. To kaga da wannan kuɗin da ya na karatun a jihunsa ya yi, ka gane? Haka dai faru? Ni karatu na, kana ji ko? Tun daga high Islamic zuwa diploma, zuwa digiri na ɗaya, zuwa digiri na biyu, zuwa digiri na uku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba nairan wani a ciki. In akwai nairan wani ya fito, ban yafe masa ba. Ai duniya tana ji, in akwai naira ɗaya da wani ya bani ko taimako ko gwamnati, ta fito ta faɗa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To kaga ba wanda sai to tunda kaga baka biya mun kuɗi ba, baka isa kuma ka sa mun takunkumi wani session akan magana ta ba, baka isa ka rufe mun baki ba.
Baiwa.
Ai sai mutum ya ci ne ake rufe bakinsa. Sai ya ci. Kai wallahi da na ci wannan magana nake da bai isa yin ta ba. Da gobe, da gobe na isa ma, ai gobe sai ka ga photocopy, da ka ga photocopy ana ta sakawa a shafi.
Za fito da doduna.
Da fito da doduna da slip, da payment slip. Da ka gani ya kaji ba. Ai mun muka baka kaza, muka baka kaza. So gaskiya ne yana da kyau mai karantarwa nemi sana'a.
To kaga Kaga wannan Shi yasa ire ku ba ku da yawa.
gaskiyar magana ne wallahi. yes.
Wannan abin da yake nufi ne, yana nufin cewa kamar majority of waɗanda suke kira kansu malamai ba su sana'a. Shi yasa bakin su a rufe yake.
Ba su sana'a.
Ka gani?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda kamar suna sana'a ne, da ka gan kamar ire ku aka kuma za su yawa. Amma ba su da yawa domin rashin sana'an nan. Ka gani?
Ba sana'a, ba sana'a.
A su tashi, su tashi, su tashi, su tashi bacci. Su tashi.
Mutum ya kama wa'azi gaya.
Ka gani yana wa'azi yanzu nan yana duban wanda suka saya sahun gaban, in yayi wasa ya kare bai ci abinci.
Bai ci abinci. To kaga an samu problem,
Ya ya kai wurin tafsiri yana bayani, ya duba alhajin da ke gaban nan, abin ya shafe shi, shi ya canja, shi ya je taba wani talaka daban, shi ya taba talaka. Amma ga shetani nan gaban shi. Shi ya
Ga shetani nan gaban ka, ga shetani gaban ka.
Ka gani?
Wato shi talaka saboda bai da gata, talaka bai da gata.
Amma wanka ya taba mai kuɗin da bai ci abinci, shi ya bi wani talaka, shi ya ta ta yi, ta yi, ta yi, ta yi. Yau yanzu nan, dakta, in ka duba, in ka duba, Kidayayyu suke faɗi ma wato masu mulki gaskiya.
Kaga an ci amanar ilimi.
Kidayayyu. Domin ka duba, duba Annabi Yahya alayhi salam, me ya kawo mishi ƙarshen shi?
Kidayayyu ne,
Faɗi ma shugabanni gaskiya.
Kashe shi aka yi ma.
Ka gane ko? Faɗi musu gaskiya. Faɗi ma shugabanni gaskiya amana ne o, amana ne. Ka gani?
Amana ne.
Amma dai in mutum ka ki sana'a, baka ka faɗi. Ka gani, baka ka faɗi. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Za mu ɗauki wani kira kaman kusan uku ko huɗu domin dakta ya samu ya huta. Gaskiya ne, domin ba mu so mu ja dakta too long. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Hello?
Na'am, ya suna, daga ina ke kira?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Mr. Fuad.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Muna ji.
Mr. Fuad, daga Isa ne daga Saudi Arabia.
Daga Saudi Arabia. Kai, mutanen Saudi, Allah kiyaye ku, domin irin tawafin da kuke, wato na ga wata hajiya ta je ta yi tawaf tsakaninta da Allah, tana yi ma Dr. Idris addu'a. Na ga video nan ta girgiza ni. Na ce na yi murna, na yi farin ciki. Na ce ka gani ko?
To Allah ya karɓa, Allah ya karɓi addu'an. Allah ya karɓa.
Muna ma doctor da'iman addu'a gaskiya.
Amin.
Ba mu iya cewa komai ba saboda ba sai mun faɗi kawai ba sai ka zama muna abun kamar riya, amma dai gaskiya muna taya shi da addu'a. Dan samun irin Allah nan a yanzu gadi yana wuya.
To Allah ya saka.
Kuma doctor, Allah ya maka albarka, kuma Allah
To kai dai a ita tambayan ka dai kawai, a Isa, je ka kawai, je ka, je ka, je ka kawai, ita tambayan ka dai, bar wannan, bar wannan.
Ya Allah.
Je kai gaba kawai. Yawwa, yawwa.
Amma doctor, abin da dan wannan ke yin nan, wato fa amma bi ni'mati rabbika fa haddisin nan, shi yake yin nan.
A'a, to ai Ai ba faɗa, to amma ai ba faɗa fiska gaban mutum, ba faɗa gaban mutum.
Shi yake yin nan.
In za ka yabi mutum, ka yabe shi baya.
Jazaba ne, jazaba ne, doctor, jazaba ne.
Ka'ida kenan, yawwa.
Jazaba, jazaba.
Jazaba.
Na, muna ji.
To Allah, wato doctor, abin da yake nake son yin tambaya cikin game da sha'anin tsintuwan ga.
Malam Isa, muna
Na'am.
To, na'am.
Game da tsintuwan ga, gaskiya yanzu idan malaman ƙungiyoyi da kake faɗa da su, ba faɗa kake suka faɗa ba gaskiya. In suka bari abu ya bayyana akan ƙarya suka wa jama'a, har aka bincika aka gane bawan Allah na fa an tsintuwa tun wancan shekarun da suka wuce, wallahi ba a ƙara ganin kimarsu. Ya daga kimarsu yanzu zai ƙara zubewa gaba ɗaya.
Gaskiya ne,
Zai ƙara zubewa gaba ba a ganin
To yanzu ka gane waɗanda, kana ji ko, waɗanda fa suke wannan binciken suke fitowa da maganar fa 'yan ɗariƙu ne wanda suke sa'insa da su. Su suka je suka yi wannan binciken suka ce ƙarya ne. To kaga mutumin da kake kiransa ɗan bid'a, ka gane, ya je ya gano ƙaryanka, ya gano rashin gaskiyanka, me za ka ce a kai? Idan da maganganun da yake faɗa ana ce ƙarya yake maka, sharri yake maka, to sai ya faɗi maganar da ka kasa fitowa ka kare kanka, me za a ɗauka? Kaga da can ko ya ma ƙarya ba za a ɗauka ƙarya ba ne. Ya kamata yanzu su fito su kare kansu. Ita wannan mata da aka ce kuɗinta ne, tunda tana da rai ai, to ta fito ta yi bayani. Shin da gaske ne 2 years back ne, shekara 2 da ya wuce ne? Shin da gaske ne kuɗin kuma bai kai haka ba? Ai waɗannan su ne point, abubuwa guda biyu nan. Sun ce tun shekara 2 ne da ya wuce.
Kuma
sa'annan suka ce kuɗin kuma bai kai haka ba.
Suka ce Tana kai mutane Kaula.
aka ce kuma 'yar ɗariƙa ce.
Tana kai mutane Kaula.
To kaga, to ya kamata matan ta fito, matan ne ta warware wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
An ce a sakamakon haka ma kamar ko ta bar ɗariƙa ne?
Eh, ta koma Izala a cewansu.
To.
A cewansu. To idan aka
su ta fito ta yi bayani, ita matan nan, ita ne. Komai yana gurinta.
Idan bayani Ina ganin cewa idan muke ganin cewa mutuncin malaman ƙungiyoyin da suka zube nan, gaskiya talakawa za su tunjure a gare su, ba su ƙara sauraron su.
ta fito ta yi bayani. Amma su suka zuba. Idan ma ya zube, kana ji Malam Isa, In ma zube su suka zubar da kansu. In ya zube su suka zubar. Ko ba su suka zubar ba?
Allah.
Sai mu ce zalika bima kasabat aydikum. Zalika bima kasabat aydihim. Hannunsu ne ya jawo, ko ba su ba ne? Bai kamata su yi bincike ba kafin su fito su tallata ba? Su yi bincike. Su yi bincike. In suka yi bincike kuma suka zo su faɗi gaskiya, ba daɗi ba ƙari. Kaga wanda ya faɗi gaskiya ba zai ji kunya ba. Wanda ya faɗi gaskiya ba zai ji kunya.
Ina gaya maka da'iman abin da nake maka da'iman a wanga program da kuke akan Kibla FM, nake cewa malam, abin da ya taimaki da'awarka kan gaskiya, baka bai yadda kai ƙarya ko da an yaba ka ka abu, idan ka san ba yabon ya wuce wani sai kana dawowa ba ka ce ba kai ba haka ba ne. To ina din cewa ya abin da ya taimaka maka kenan. Shi yasa gaskiya idan mutum malami gaskiya ne ana son shi. Idan malami ya ƙarya, wallahi mutunci na zubewa gaba ɗaya ga kima mutane. Malamai da mun daina sauran su, ni ban san abin da yasa ba.
Malam Isa.
Wallahi ban san abin da yasa ba.
Malam Isa.
Na'am.
Malam Isa.
Na'am.
Wani abun mamaki ma, wani abun da zai baka mamaki ko zaka abun yake da inda illa yake a kai shine, shin menene ma'ana ɗan agajin ku? Ku riƙa fitowa wajen jama'a kuna ce ya menene, ya yi tsuntuwa ya kawo, kuma har ana bashi kuɗi. Me kuke son ku isa? Kuna son ku nuna cewa duka ku mutanen kirki ne yan agajin ku? Koko ni na rasa gane me ma'anan abu, me ma'anan abu.
Kashe mu raba ne, kashe mu raba ne, a bari.
Kashe mu raba.
Na alheri a raba a bashi. Haka ne wallahi, wannan gaskiya ne. Kashe mu raba ne.
Kuma ma kuma ka gane Wani abu da yin observation a ciki, kana ji ko?
Abin da aka bashi na alheri a bashi aka ba an bashi.
Wani abu da na lura, kila mutane sun lura da shi ko ba su lura ba. Sai aka ce wa yaron an ba shi kujeran haji, idan amma kujeran haji ɗin nan ba mu sani ba shi shugaban ƙungiyar ya ba shi ne ko kusa an kawo taimako ne da a bashi. Ni abun ya dan warware, ya daure mun kai. Idan ka ga in sai an kawo ne, to ba da ya kawo ba ɗaya ba fa, ta ya kawo ba ɗaya ba fa.
To.
Kaga kuma ko da biyar aka kawo ko 10 kawo, kaga shi ba ɗaya, kaga shi ba ɗaya da a bashi. To kaga in haka ne ko kaga ba wa A ga gaskiya ne fa, kada fake da wannan kuma a sake neman wani abu.
Dr. Tauhidi. No, Dr. Tauhidi, kana ji na?
Eh.
Dr. Tauhidi, muna cikin Muna cikin wato WhatsApp group na Kibla FM.
Ina jin.
Akwai wani dan wanda ake kan shi Malam Misbah. She ya ce mini, ya mini sako, wai ce sa Brother Fuad, kai kana so ka gwada kaman tun da ka tashi baka san ma na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, she da ka ji bayani bakin doctor ba. She ce wai yaran shi da Allah shi ya san ma'anan abin nan tun yana kankani. She na ce kaman ba ka san ma'anan shi, kamar ana sallah da shi ne, amma ba ka san ma'anan shi yanda za a aiki da shi ba. She tambaye ni, wai me yasa na bari haka nan? She na ce ba kai ka zo kan Kibla FM ka ce kana cikin teku, ruwa na cin ka, ka kira sunan manzo Allah ba, ba ka san ma'anan shi ba kenan.
To.
Ka gani?
Bai san ma'anansa ba.
Bai san ma'anan shi She ta she na ce Ashe doctor ya Da bai wannan
ba. Bai sani ba. Bai sani ba. Da ya san ma'anansa. Da ya san ma'anansa. Ba Subadu, da ya san ma'anan iyaka na'budu iyaka nasta'in, ba yana cikin teku ba, ko ina ko wuta ya shiga ba zai kira sunan manzo Allah ba. Allah zai kira. Kaga ya nuna bai sani ba.
She ta wasu na dokan Muna jin doctor, muna ji.
In dai ka san ma'anan Nace in dai ya san ma'anan la ilaha illallah kuma ya san ma'anan iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, to ba ruwa ba ko wuta aka jefa shi, ba ita ce mafi zafi ba, to Allah zai kira. Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, da mala'ika Jibril ya zo ya ce zai kawo masa taimako, me ya ce? Ya ce in taimakon ka ne bana so, sai na Allah. Kaga wanda ya san tauhidi, annabin Allah Annabi Ibrahim, ko gani ba ka duba zafin wuta dai, ya ce in dai taimakon ka ne bana buƙata, sai na Allah. To kaga yanzu shi wancan yana ce in ya shiga ruwa wai suna wai ya halatta kira sunan Annabi Muhammad. Don Allah, Annabi Muhammad shi dai tsamo ka? Shi dai tsamo ka?
Sai na ce miki ka Bai san ma'anan bai san ma'anan iyaka na'budu.
To mu ɗauka ba. Bai sani ba.
Bai san ma'anan shi ba.
Da kuma sai ka kara masa ka ce to mu ɗauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da rai, to shi kuma in ya shiga ruwa ya fada, shi kuma wanda ya tsamo shi? Shi kuma wanda ya kira? Shi zai kira kansa. Yawwa, zai kira kansa.
Very good question.
Wow.
Ka Kai, Dakta, wato abin Ubangiji ya baka baiwa ne na decode maka. Ashe sa na ce shi da mini wannan audio, na ce hujja, muna da hujja ci karara, ya yi magana duniya kowa ji. Sai ka zo ka ce min kuma ka fahimce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in da baka wannan magana. Sai za na ce mishi kamar in dai ka ce mun fahimce shi kamar ana sallah da shi, to wannan dai gaskiya ne. Amma wurin aikin nan a shaida irin wannan bayani wurin kake ganewa.
Gaskiya ne. Ya fahimta cewa dai bara ya fahimta cewa sallan ka ba za ta karɓo ba sai ka yi Fatiha. Da haka yana ya fahimci wannan, amma me ma'anarsa a aikace wannan bai fahimta ba.
Bai gane wurin ba.
Wurin nan ne ke nan ne wurin aiki, nan ne kuma tauhidin yake.
Wurin nan ne aikin duka yake fawo. Wurin aikin yake.
Gaskiya ne, Mr. Fadi.
Ka gani?
Wurin ne, wurin ne.
Ba su son suna jin gaskiya.
An zo gurin nan ne.
Ba su son suna jin gaskiya. Salamu alaikum. Wa ke kira?
Alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da sauran kira da Malam Muhammad daga
Sauran kira huɗu kenan ko kace biyar da aka ɗauka, sauran mutum huɗu. Sauran mutum huɗu, four people.
Gaskiya ne.
Yawa.
Malam Muhammad daga UAE, welcome. Muna jin ka.
Ah, thank you. Muna muku fatan alkhairi.
Thank you so much.
Allah ya saka Alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Allah ya kara ɗaukaka darajar
Amin, amin. Duk da kai a ciki, duk da kai, duk da kai a ciki, amin.
Amin, amin, amin. Sa'ilin na bayanan da dokta ke muna amfana sosai, kuma ko malamai da ake ce ba su ganewa, wallahi suna ganewa, amma ka sani yayi abinda da sa bakin nan ba su an rasa, amma ba wai ba su ganewa ba ne. In dai waɗanda ba malamai ba sun gane, zaka ce malamai ba su gane ba? Malamai
Ba zai yi ba, it's impossible, it's impossible. Ba zai yi ba.
Amma suna gan kamar muka bi steps in doctor.
A tawam ba su samu a tawam, a tawam.
Manyan motoci, an bar hawan manyan motoci.
Eh, a tawam ba su samu a tawam.
A tawam.
Ya.
A tawam, ai.
An bar samu a tawam. Abubuwa da dama. Kagan batun iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, shekaran jiya na duban wanga yani program kan Asadul Islam. Ya kawo kalamai Ibrahim Makari, Sheikh Ibrahim Makari. Ya so ya faɗi ba da son shi ba.
Na gani, ni ma na gani, na gani. Ba da son sa ba, sai gaskiya ta fito a bakin sa. Na gani, na gani.
In ka faɗi daga baya sun abin maganan shi Allah ya fito da gaskiya. Ba su ke fito da, Allah ke fito da gaskiya. Shi da kanshi
Maganan da Makari ya faɗa, kana ji ko dan uwa? Magana da Makari ya faɗa exactly kamar yadda na faɗa haka take, ba daɗi ba ƙari. Amma ai da bai yi ba.
Bizabt.
Bidabt, bidabt. Kaga Allah ne ya saka ya matsu bakin sa, dole ne ya faɗa. To kaga alhamdulillah. Dole.
Na ji wani kasetin Malam Jafar kuma shi ma ya taba wannan.
Ya nuna cewa ba a roƙon manzon Allah, ya nuna ba a roƙon manzon Allah, ba a kiran manzon Allah. Nace to alhamdulillah.
Amma Mutane ga manyan azzalimai ne.
Nace to alhamdulillah.
Azzalumai ne mutanen nan.
Ba kanana ba, manya.
Amma Allah na kallon kowa.
A ka ce manya ka tatti kenan wo.
Allah na kallon kowa, Allah na kallon kowa.
Suna faɗi muna cewa wai mu yi adalci, mu yi adalci, amma ga adalci gaban su.
Gashi nan mu America ma mun ga abin.
Ku yi aikin kirki, ku yi kaza kaza, amma ga adalci ga aikin kirki gaban ku kan fuskan ku da za ku yi magana a saurare ku, amma sai kuka yi shiru, kowa ya juya.
Ku fito ku ce a ku ce abin da ba ku ce abin da ba Allah ne faɗa gaskiya ne, haka yake. Shike da an wuce wurin fa. Su ce a abin da ba Allah ne faɗa haka fa yake fa. Da an wuce gurin tuni.
Amma sai suka kama baki suka yi shiru. Subhanallah.
To a yanzu Allah ya sa dole suna faɗa.
Kuna ana fadiwa sai su zo su sauna kuma sai suna muna tafsiri wai gaskiya ko ya yake kai ƙoƙari ka faɗi shi.
Ba su ya faɗi ba.
Ku kuke faɗi muna ga gaskiya na ba ku faɗi.
Ba su ya faɗi ba.
Me kuke koyar da mutane?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Mutum ya faɗi gaskiya, kai da kake masa mishi ya faɗi gaskiya kuma ya yarda da kai kamar kai mutumin Allah ne. Ya ce kana masa mishi ya faɗi gaskiya kuma yana kallon su ne yanka kamar ga gaskiya da ya kamata ka faɗi.
Ba sa
kasa fadiwa.
Baka faɗa ba.
Shekara kenan magana guda kun kasa ku faɗi gaskiya, amma sai ku zo kuna masa matalaka wai ku yi ta faɗin gaskiya ko da za a kashe ku ne.
Ka kasa
Talaka.
Amma ku nan ga wa zai kashe ku?
Talaka ya ji wuya o.
Kuma ba ku faɗi gaskiya.
Talaka ya juya. Gaskiya ne, kai dan uwa, Allah saka maka.
Yasa
Allah ya saka maka, Allah ya saka maka.
Allah shirya da su.
Mun gode, mun gode maka.
Amin,
amin. Cikin roko, ai muna addu'a, doctor.
Dakta ya yarda.
To, insha Allah, kuma ku yi mana, kuma ku yi mana.
Insha Allah.
Mu yi wa juna, alhamdulillah, Allah ya saka.
Kare ka, muna yi, insha Allah.
Amin. Good, insha Allah, insha Allah. Yanzu ma muna cikin kariyarsa, muna cikin kariyarsa.
Gaskiya ne, wanda ba su son suna faɗin gaskiya nan suka faɗi at-ta'am ba su samu abincin nan.
Ba su samu, gaskiya.
Kuma wannan matsala ne, matsala ne duk duniya. A ce sa duba, doctor fa, wato ƙasar mu American ga, in ka ga aikin dan sanda, in ka zo nema, in wani na bin ka bashi, ba baka aikin nan ba.
Haba.
Eh, kun wani na bin ka bashi, ba baka aikin nan. Ana so a make sure kaman kana da comfortable. Domin aiki ne da yake ana so kai gaskiya.
Kai gaskiya.
Da ka zo ana sa application, sha duba credit report ka, in bashi na kanka ko wani bashi ne baka biya ba, ba baka aikin nan. Ba baka aikin nan. Ba baka aikin nan. Ana so wanda yake shi yana ciye, yana ciye sha ba da je, domin yanzu ga in bashi na kanka yanzu nan, sai ka je ka kama masu sayar da ƙwaya. Baka neman kuɗi ka je ka biya bashin ka, a sai ka karɓi kuɗi gefe. Ka gani?
Gaskiya ne fa.
Amma in ba bashi kanka, kai kana ciyar da kanka, baka neman kuɗi wuri dan ƙwaya. Baka buƙata.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sai sa wato faɗin gaskiyan kana sa abincin bakinka da zufanka, gaskiya kana ka faɗi. Amma in dai ka kare, za ka je ka zauna gida, a duba dabino da aka kawo kidaye ƙwaya 10 baka, a baka wani farin jallabiya da wani hula da wani, baka ka faɗi gaskiya.
To ai Mr. Fuadu, mu da iya samu a yaran mu ma wadda wani bashi yayi masa yawa, yayi masa katutu, zai iya neman aikin ɗan sandan ma don in ya samu daga nan ma ya samu daman hana su kuɗin su, ya samu daman buɗe musu idanu. Allah da iya samu mu a wurin mu, da iya samu.
Kai, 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 kai.
Najeriya.
Too bad, too bad. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan wa, ya sunanka?
Sunana Adam Mustapha daga Borno State, Nigeria nake kira.
To, dan wa Malam Adam, welcome to Qibla FM.
Muna jinka, Malam Adam.
Dakta na jinka.
Muna sauraron ka.
Ina muku fatan alheri kuma ina gaida dakta.
Ina godiya, na amsawa.
Muna jinka, Malam Adam, mun gode, ni ma ina gaishe ka. Muna sauraron ka.
To, babban babban tsokacin da malam nake so na yi shine kamar yadda in baka manta ba a baya kana ka faɗa cewa a jami'an Madina, a lokacin da kuka gama jami'an Madina, malaman ku sun tara ku suna muku orientation a yadda za ku
Mu ne da A wani lambu, a wani lambu, a wani garden. Yes, yes. Allah baka manta ba.
Kun jingunu a wani gwamnati ko kuma ma wani Ya zama so kuna da self reliance da za ku tafiyar da da'awanku don karan kanku ba tare da wani ya yi supporting naku da sauransu ba.
wata ƙungiya ba. Haka ne, haka ne.
Malam, abin da yake tafiya shine yanzu abin da yake faruwa, kamar yadda ka gama jami'an Madina, ka zo cikin Najeriya ka fara da'awa. In baka manta ba, ko da in za ka iya tunawa, akwai kila wanda ba, wato ba za ka iya faɗi ba ne kila, amma akwai waɗanda suka kira ka don su lankwasar da da'awarka, su ga cewa ka zo kusa da su, kun haɗu kun tafiyar da da'awan a yadda suke so, a usulubin da suke so, kai ka yi gaba su haɗin kai.
Sai na ƙi, sai na ƙi, sai na ƙi.
To haka nan abin da ya faru da kai ɗin yanzu hakan yana tafiya. Duk waɗanda suka tafi jami'an Madina suka yi karatu suka dawo, wato suna a miƙe suke, da'awansu daidai take, amma malaman da suka jingunu a jikin gwamnati da kuma wasu samun da suke da sauransu suna kiransu yau da gobe don su lankwasar da wannan usulubin nasu ya zama to su samu sassauci, a ba su ko limanci, a sa su wani aiki, akwai aiki kwamiti na aikin haji. To abin da yake tafiya kenan da ake samun galaba akan irin da'awan ku da yake tafiya yanzu kenan. Balle ma abin da
Lalle dan uwa, dan uwa. Wato wannan wani sirri ne fa kake so ka tona shi. Wani sirri ne wadda ba kowa ya san da shi ba kake so ka tona. Kaga wannan magana, billahi alladhi la ilaha illa huwa, yadda na san don mutu akwai wanda ya gaya mun ita ce, malam, ko ka sani ko baka sani ba, waɗanda suke gama karatu in suka dawo, akwai waɗanda sun riga su dawowa, in suka zo sukan karkatar da su, Su bi irin yadda su waɗannan suke tafiya a kai. Domin aka bar suka yi da'awa ta gaskiya irin yadda aka karantar da su, to za su samu saɓani da waɗannan, ba za su ga mutuncinsu ba, ba za su ga ƙimarsu ba. Haka nan sai a karkato da su, a dawo da su, a nuna musu da a sama musu aiki, da a sama musu limanci, da a sama kamar yadda ka faɗan nan. Billahi allazi la ilaha ko da ya gaya mu haka. Nace masa wannan, nace masa ai ni na sani, nace masa ni na sani.
Ko irin daurar da ake organizing yanzu, ana so a ga cewa ɗalibin waye, ɗalibin waye tukuna sai
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da yake bai fi ƙarfin su ba, in ya zo ma za su ce ga yadda zai zauna. Kuma rashin
Wallahi kana ji ko? Kana ji ko? Ina son ƙarfafa maganar ka. Akwai waɗanda in suka dawo ma akan musu gargaɗi cewa karfa ku bi hanyar su Idrisu. Billahi allazi la ilaha illa kan gaya musu. Akan ce kar ku bi hanyar su Dr. Idris, kar ku bi. Sai a lankwasa su, sai ka ga waɗannan ɗin kusan sun yadda gaskiya muke faɗa, amma ba za su iya fitowa su taimaka mana ba, domin suka fito suka taimaka mana suka ce gaskiya muka faɗa, kamar sun bi hanyar mu ne. To in sun bi hanyar mu kuma sun saba ni wannan wasiya da nasiyan da waɗannan tsofaffin suka yi musu. Wallahi haka yake gudana. Kai mala, Allah saka maka. Ni ban ɗauka ko ku kun san irin waɗannan abubuwan ba.
Abun ƙarshe da nake so na faɗi shi ne, malam, a irin rashin haɗin kai da malaman Izala da wasu bangarori da yanzu ka tsaya a matsayin ka kai Dr. Idrisu, yadda kake da'awarka da baka jingunu da wani ƙungiya da sauransu din ba. Ai wallahi billahi lazi, malaman Izala da wasu malaman da ka sani nan, wallahi duk sun san abin da kake faɗan gaskiya ne, amma idan suka ce abin da kake faɗa eh haka ne, gaskiya ne, kunyan suka daga ko kai da usulubin ka suka daga. To shine rashin tsoron Allah inda ya
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai malam.
To malam, muna
Lalle wannan fa'in kai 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 malam Adam, malam Adam, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri.
Malam Awal, Kwakwalwanci na aiki sosai sosai.
Mr. Fadu.
Na'am.
Wai wai wai, wala sai kaga mutum ya fahimci wani abu, sai ka kaman bai fahimta ba, amma in yi bayani sai kaga abun haka yake.
Gaskiya ne.
Wato Allah na fahimtar da wanda yake so. Wannan wallahi aikin Allah ne, wallahi wannan aikin Allah ne, ya fi ƙarfin mutum. Kaga bawan Allah na abin da ya faɗa Mr. Fadu, wallahi haka ne, wallahi haka ne. Ni kaina na san abun amma bana faɗansa, na baro Allah kawai. Wallahi Mr. Fadu, akwai waɗanda sun dawo daga karatun, sun san abin da tafiyan da muke ɗin nan, wannan usulubi ne yana da kyau, hanya ce ta gaskiya, amma an riga an hure masu kunne, an karkatar da su. Kai sai wani ma ya ce maka, malam, abin da kuke faɗa nan gaskiya ne, mu ba mu iya faɗa ba. In ka tambaye shi ya gaya ma dalilin da yasa ba zai iya faɗa ba, ba zai gaya maka ba, sai yi dariya kawai. To daga ciki akwai irin wannan abun da Adam ɗin nan ya faɗa. Adam ne sunansa ko daga Maiduguri ne ko daga Yola ne?
Na'am.
To daga ciki akwai irin wannan dalili din. Wallahi akwai wannan dalilin. Sai sa na yi mamaki da na ji maganan nan a bakin wannan bawan Allah. Ɗauko mana wani Mr. Fuadu, wallahi na ji mamaki.
Salamu alaikum.
Wani ya taɓa gaya
mu. Kira.
Wa alaikum salam, sunana Muhammad Ayatullah da
Eh, Ayatullah.
Ayatullah, Ayatullah.
Eh, akwai ayan ne ko ba ayan? Akwai.
Eh.
Ko da sunan
Akwai ta, ba a shigowa gaya.
Ta shi kenan.
Kuma ina nan da Kano.
Ba a shigowa gaya.
Dr. Idris Abdulaziz ne.
Masha Allah, dakta na jinka.
Ina jinka.
Sha'a wa aba man aba.
Wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Walau kare al-mujrimun kenan. Walau kare al-mujrimun. Ci gaba.
Wato gaskiya
Je ga ita bayanka.
Wato malami, abin da ya tayar min da hankali ya bani tsoro. Wato kaga duk abin nan da yake faruwa ake maka wannan abubuwan. Wallahi tallahi malam, wa'annan malaman da kake gani yan maja yan internet, wallahi duk su suka sa ake mashi.
Su ne, su ne, su ne.
Saboda hujja ta shine malam.
Ah, ba fa sai ka kawo hujja ba.
Hujja
Ni ba na fi ka sani.
Na'am.
Duk wannan abu ka san daga Kano ba ka fara kullo shi, daga Kano. Daga Kano ba ka fara kullo shi zo Bauchi. Kuma na san su waye da wa suka yi. Haba malam, na sani. Wallahi ba na sani. Wannan halin da nake ciki yanzu, wallahi daga Kano aka fara kullo shi ya zo Bauchi. Dan kuma inda da kai ni kotu a ce in faɗe su, zan ce maka da wane da wane da wane rana kaza aka yi, kuma ga shaiduna duk na fa sani. Kawai ni na bar abun wa Allah ne. Allah ya hukunci tsakani.
Yawwa, wallahi na sani, wallahi na sani. Yawwa, ni na sani.
Kai, Allah
Ku dai taya mu addu'a kawai. Allah yana tare da mu. Yawwa, wannan shi ne gaskiya ne.
Kuma malam, Wallahi malam, abin da yake faruwa, su sun manta da cewar wannan da'awar da suke yi, wallahi babu wani wanda zai ɗauko da'awa irin ta annabta face abin da ya samu annabawa ya same
Allah saka. Ya same shi, ya same shi. Wannan haka ne.
Tunanin su ba zai yi ba. Manzon Allah da ya zo yake da'awarsa ba abin da ya yi wa kafiran Makka daɗi ko yau masu mulkin daɗi Makka daɗi ya riƙa faɗa ba. Saƙon da Allah ya turo shi Gaskiya shi ya riƙa faɗa ƙarara.
Ba shi ba ne. Kuma dalilin da aka kore shi a Makka kenan. Wannan dalilin sa aka kore shi a Makka, har ma aka sa raƙumi 100 cin duk wanda ya zo da shi, ko da raye ko ba raye ba, za a bashi. Ai ba yana faɗa abin da suke so ba ne. Da yana faɗa abin da suke so ne, za su ce ga raƙumi 100, duk wanda ya zo da shi da a bashi, inda abin da yake so suke faɗa, ai da ba su samu saɓani ba.
Haka yake malam.
To yau ni din da abin da masu mulkin suke so nake faɗa, da abin da nake so, to wallahi abin da ma za a bani sai ya fi abin da aka bai mu waɗansu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da abin da za a bani, kai wallahi akwai yanzu malaman da suna nan suna jikin gwamnatin, wallahi yanzu inda dan koma jikinta sai an kore su ma, kuma sun san haka, saboda sun san amfani ita gwamnatin ta san amfani na a wurin ta yafi nasu. To amma kuma in na bi su ai zan haɗu da Allah. In dai na bi wani kan rashin gaskiya, wallahi zan haɗu da Allah. Wannan kowa ya sani. Saboda haka wannan dan uwa, maganan kan nan ba baƙuwa bace, duk mai hankali ya sani. Dole ne abin da ya samu annabawa ya same mu, dole ne.
Gaskiya ne malam. Kuma ka san wani abu, ni karan kaina malam, wani ikon Allah, lokacin da na fara bibiyar ka daga lokacin Kadiya Abdul, sai ake ce min ga wani malami a Bauchi, saboda a social media ga abin da yake ya fiye zafi, shi kowa faɗa yake.
Ya fiye zafi, kowa faɗa da shi yake, haka suke faɗa, haka suke faɗa.
Ina fara bibiya sai ce a ai wannan usulubin ni ya mun wannan Wani ni wannan usulubin ai ni ina ni irin su dakta da
Kai ya maka. Irin da kake so, irin da kake so.
Wanda zai fito ya faɗa gaskiya duk daɗinta, duk wanda za ta yi waɗa ce faɗi gaskiya. Kuma wallahi malam, ba wani abu ne sa ba, ni a nawa tunanin yi domin Allah ne sa Allah ya tsare ma da awaka. Kuma na farko kai ba ɗan Duk wani abu da za ka yi kana da sana'a, kana da abin da za ka yi.
Allahu akbar.
Amma wallahi malam, ka ga wannan malaman namu gaba ɗayan su jagob, wallahi jagob ne gaba ɗayan su, ba a wallahi jagob jagob malam. Sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi malam.
Mr. Mado, Mr. Mado, kaji dan uwa ko kaji ayatul lahi ko kaji ayatul lahi ko.
Ya kawo aya ma Hausance. A Hausance.
A Hausance.
Allah ya sauƙi.
Mun gode,
Allah ya saka maka, mun gode ayatul lahi.
Amin, amin,
amin, amin, ayatul lahi. Mun gode ayatul lahi, mun gode.
Ga final caller Da za mu shigo da
Allah ya saka. Awa final ba akwai ba akwai mutum biyu ko uku ba.
Eh, bayan wannan akwai guda ɗaya kuma ko? Eh, bayan wannan.
Eh, ko biyu ba, ko mutum biyu ba.
To, duk biyu ta. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya suna na dan wa?
Shamsuddin daga Kaduna.
Malam Shamsuddin, welcome to
A Malam Shamsu, mun kwana biyu ba mu ji ka ba ma. Shamsu, mun kwana biyu ba mu ji ka, Malam Shamsu. Ko kai tafiya ne?
Malam, wallahi malam, Allah ya albarkace ni da samun karuwa na haihuwa, to kuma yaron bai lafiya. Satin mu ɗaya kenan.
Allah ba shi lafiya.
Amin, amin,
Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya.
Wallahi har nan.
Allah ba shi lafiya.
Amin, amin malam, mun gode sosai. Wallahi na maman yaron mata ce in samu dai in shiga karatun nan yau, in isa mata da
Allah sarki, ka gayar mana da ita, ka gayar mana da ita, ka gayar mana da ita, kuma Allah bai wa yaro lafiya.
Amin ya.
Yawwa, Allah bai wa lafiya.
Ya samu sosai sosai.
Amin. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba ma nan duk wallahi yau satin mu ɗaya. To amma sun ce yaro ya samu lafiya.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Gaskiya an yi karatu jiya, karatu kuma ya karatu ya shiga ko ina.
Ba shakka.
Domin Allah ne abin da na fahimta da wannan da aka je ana nuna shi, ana ɗago shi, har ana bidiyo. To abin da ya taƙaita ana yin mola da kwaram gun waɗansu. To ta ya za a yi yanzu a yi wannan, bari ka ga. Akwai kwaram. To ta ya za a yi?
Akwai raraka.
Kujera haji. An ce an ba mutum kujera haji. To yanzu ma sai aka ce wane ma zai ɗauke man, ina fatan ma ya ɗauke man nauyin daga kaina, Ya bashi.
To.
To saboda su mabiya su kuma so ake bari a wautar da kwakwalansu, karkatar da tunanin su ya tafi wani waje. Mutum ɗaya ne fa yanzu a ciki malaman da ke iddiayin wannan, takalmin shi, kayan shi, hulan shi, zai sai ma talakawan da ke gefen shi, maƙotan shi, wallahi kowane ɗaya zai sai masa rabin buhun shinkafa gida guda 10, iyakan da ke jikinsu, iya sutura ɗaya kawai. To amma su mabiya waɗanda suke ƙanana, bari a wautar da ƙwaƙwalansu, saboda haka wannan abin tunanin ba zai zo musu.
Allah sarki.
Mutum ne wai in yau aka yi karatun tafsiri na sahi, wai an jima ba zai maimaita wannan kayan ba, an wuce da su. Malamin Allah, haba. Ai ya kamata a ce wanda malamai suke, wallahi mun koyi wani abubuwa da dama daga gare ka, malam.
Allah sawwaka. Allah sawwaka.
Ba shakka, da yawa da yawa.
Tun da muke bibiyan karatuttukan malam, wallahi ba mu taɓa jin an tashi a masallaci neman taimakon marayu ko a ba da kuɗi a sa janareta masallaci. Amma malaman nan ko da yaushe cikin neman taimako.
Wato, Mr. Fado.
Kuma taimakon in sun
Na'am, doctor.
Mr.
nema
Fado.
Na'am.
sai su riƙe.
Mr. Fado.
Na'am.
Kana ji? Wallahi idan muka lura da rayuwar sahabbai,
Na'am.
wato za mu gane cewa sahabbai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Sahabbai ba mutanen Allah ne. Kuma ba su rayu don neman duniya ba, wallahi sun rayu ne don kafa addini. Maganan bawan Allah na maganan wai sutura ɗin nan ya tuna mu wani sahabi, barin karisa.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya zo ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kayansa sala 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 a yage. Sai manzon Allah ya waiwaya ya kalli sahabansa, sai ce a cikin ku ba wanda yake da riga guda biyu ne ba shi ɗaya ya saka? Buɗan wannan bawan Allah sai ce ai wani ya bani guda ɗaya. Sai manzo Allah ya ce masa me yasa baka saka ba? Sai ce ai na ajiye ta ne sai ranar in juma'a ta zo da shi ne dan ya ado. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ya faɗi haka sai bari ƙarisa mana. To za a tafi jihadi ne, za a tafi wurin yaƙi. Har ya tafi sai tausayin sa ya kama manzon Allah. Ya dai zo tafiya sai manzon Allah ya ce wannan Allah ya sa ya shahada mana, kashe shi a wurin yaƙin nan. Da ya ji sai ya dawo sai ya ce ya Rasulullah me ka faɗa? Sai manzon Allah ya maimaita masa. Sai ce to ai shi da ma abin da yake nema kenan. Wallahi ka san yana tafiya kashe shi shahada. To nan point ɗin a ce wai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kayansa ƙwaya ɗaya ne tak. Shi ma ƙwaya ɗayan bashi aka yi. Kuma ya ajiye sai ran juma'a, amma yana tafiya da wani gashi nan ana ganin jikinsa ma kaca kaca kayan bai da wani kuma sai shi. Da Allah yanzu mu me muka yi wa Allah? Kaga malami ne yana da sutura ta kai 10, 20, kowane ɗayan ka ji kuɗinsa. Haba. Ai ni tsoron da nake ji kar mu je mu cinye ladan mu a nan duniya fa. Kar mu cinye, gaskiya ne. Ya kamata malamai su ji tsoron Allah, musamman halin da ake ciki yanzu ɗin nan. Wallahi bai kamata a ce wai malamai su riƙa nuna alfahari da sutura ba. Ba dai ba. Dole ne malami ya samu akwai zuhudu. Me zuhudu? Gudun duniya, gudun duk wani abu na alfahari. Kai musulunci ma ya hana abin libasu shuhura. Me libasu shuhura? Kaya mai tsada wannan ka saka za a riƙa nuna ka. Wallahi manzo Allah ya hana. Ya hana mu'min ya sa shi. Ka sa kaya dai moderate dai, wanda shi ba na can kololuwa ba, ba kuma na kaskanci ba dai, wannan shi ne. Amma duk wannan ka dubi yanzu malamai ba ruwansu. Kaga kaman gasa ma suke yi. In ya dai ya sa kaya da ka ga rigan iri ɗaya da wandon, hula ma iri ɗaya, agogo ma kala ɗaya. Wannan duk da son samu wai kalan mota ɗin ma ya zama irin kalan sutura ɗin. So kaga ya Allah, kaga wannan bai dace da malami ba. Allah ya bai dace da malami ba irin waɗannan abubuwa, gaskiyar magana bai dace ba. Ya kamata a ce gama gari ordinary man shi ya kamata ya haka, amma kai malami da kake fuskantar da mutane zuwa ga Allah, zuwa ga mutuwa, zuwa ga barin duniya, kuma kai kana haka, to sauran mutane kuma su yi yaya?
Allah ya saka Malam Shamsu.
Ya zo yana ta kara a taimake talaka, amma takalmin shi ya ce da talakawa guda guda 100 takalmin sawan shi.
Kaga an yi ba yi ba.
Kai kai kai, abin yana da ban mamaki, yana da ban mamaki.
Wallahi akwai gyara dai kam, akwai gyara. Allah sa a gyara.
Amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
rahmatullah. Gyara, akwai gyara. Allah akwai gyara.
Na'am, ya suna, daga nake kira?
Daga Makka mana kai ko wanda sai ya gaya maka.
Makkatul Mukarrama.
Ha, dakta ya gane.
Daga jin muryar sa, daga jin muryar sa.
Masha Allah.
Misbahu ne. Malam Misbahu, ya azumi? Ya azumi?
Wallahi alhamdulillah malam. Alhamdulillah malam.
Azumi ya fara tafiya, yau mun kai 9 fa.
Gaskiya.
Azumi ya fara tafiya.
Har mun kusa kammala 10 farko.
Wallahi ka san kwanaki suna gudu, alamun tashin kiyama ne yawan gudun kwanaki. Wallahi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kwanan na ake ce za a fara, kaga yau muna 9, gobe 10. Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu.
Amin ya rabbul alamin. Amin ya rabbul alamin. To malam, ni wannan shigo da ne malam, ina son ƙara baka haƙuri.
Akan mene? Akan mene Malam Misbahu? Akan me zaka bani haƙuri?
Lala, Ya faru malam, wallahi in na saurari tafsirin nan kana yin shi a wannan a waya.
me aka yi mun?
Wallahi malam, wani lokacin hawaye zubo mun yake wallahi tallahi. In ka malami ne aka wa wannan, maimakon ga waɗanda ya kamata Najeriya ki nemo su, sun cuci al'umma, sun zalunci al'umma, sun ci mutuncin al'umma, sun ci mutuncin mutane, amma bi kya iya ba sai malamin addini wanda tana iya yiwuwa dalilin ma karanta zuwan shi Allah zai ɗaga mana wani abin, amma ba a yi ba. Wallahi abin yana ban takaici ƙwarai da gaske.
Allah sarki malam.
Ai ma manzo Allah wani lokaci ai sun kulle, sun ce sun hana shi yayi magana inda shi yake so, amma she maganar shi kuma ya bi kan wayan zamani, wannan zamanin shi nan. Ka gane ko? Ka gan kaman maganar shi yana bin wani anya ne kai inda za shi nan ya kai sahabi ya shiga nan ya ce manzo Allah ce kaza, shikenan mana, shikenan.
Wato ai Malam Misbahu, idan haka ma bai same mu ba, ai dole mu dubi karantarwar namu. Ai wannan abin da yake samun mu shine yake nuna cewa muna dan kamantawa. In dai haka bai same mu ba, to ya kamata mu ci karantarwar mu, saboda in ka dubi annabawa su ne suke da fasaha, su suke da ilimi, suke da kuma, amma duk irin wannan sai da ya same su. To ina mu kuma? Ai sai sa da kace da ka bani haƙuri, to ai mu ba mana komai man ka dubi abin da aka yi wa manzon Allah da sauran sahabbai, abin da aka yi musu ba ai mana ba. Kai hatta su Malam Jafar ma nan kawai kusa kusa da Albani, abin da aka yi musu an mun ai ba mun ba. Barin baka wani abu da aka yi mamaki, kana ji ko? Barin gaya maka wani magana da wani ya faɗa wanda kuma ni na san haka ne. Ya gaya mu magana na, ina jin bai wuce kwana 3 ba muka yi da shi, mai yiwa yanzu ma yana jina. Wani ɗalibi na ana ce masa, ina jin Aminu ne Sauro ne ya gaya mu. Ka san abin da ya faɗa wanda kuma na tabbatar haka ne? Ya ce wallahi malam, maƙiyanka ka san su fi na Malam Jafar yawa? Na ce wallahi na tabbatar. Na ce me yasa ka faɗa ka? Ce eh, ai Malam Jafar akwai wasu ƴan ƙungiya ma da yawa sun yarda da shi, amma malam ka tuna ba kai fa ƴan ƙungiyoyi ne duk ba su yarda da kai ba. Wallahi kwanan ka ne yake gaba kawai, da kai ne tunin aka kashe. Yace ka san maƙiyanka sun fi na Albani yawa? Na ce masa na sani. Na ce masa bari in tabbatar maka maƙiyana sun fi na Malam Jafar yawa, sun fi na Albani yawa, ni dan tabbatar maka da bakina. Akwai wani darakto na SS, jami'an tsaro na ciki, na farin kaya na ciki, Inyamuri ne ba musulmi ba, an taɓa kawo shi Bauchi. Wallahi da aka kira ni ya nuna mun tudun fayil haka tudu sama, ya ce duk wannan naka ne, complain a kanka. Billahi allazi la ilaha, ya ce duk complain a kanka. Zaka ya ce to ina baka shawara, in ka yadda za mu baka chief details, jami'in tsaron mai riƙe yawo da kai duk inda ka je a ƙasar nan. Na ce suka bani, har Makka na zo da shi na har Makka, yanzu yana ne yana aiki har a gidan shugaban ƙasa aiki, har Makka mun je da shi, duk inda zai bi ni da bindiga.
Subhanallah.
Ko baka gane ba ne? Ko ina haka muka dinga yawo da shi. Me ya kawo haka? To wallahi na ce maka kwana ne bai kare ba, wallahi da ba su Malam Jafar da kashe wadani ne. Don na ce maka wallahi wadda suke kina sun fi Malam Jafar yawa, wadda suke kina sun fi Albani yawa. Domin a lokacin ma ana gani na fi su zafi ne ma.
Ana ga su suna da sassauci, ana ga su suna da hikima, ni ban da hikima. To abu ne kawai ikon Allah, kwanan mutum bai kare ba. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Kwanan mutum ba zai mutu ba ne kawai sai kwanan sa ya kare. Haka Allah ya ga dama. Wanda ake gane masa mutuwa sai Allah ya bashi, wanda ba masa tsammanin mutuwa sai Allah ya ɗauke shi. Haka Allah ya ga dama.
Gaskiya ne.
Saboda haka wani abin da ka faɗa haka ne, yasa duk abin da yake, na'am, na'am.
Na'am, cani malam, cikin Sun ga bayan Malam Jafar, sun ga bayan Albani, amma in Allah da kai kuma kai zaka ga bayan su.
Ina jin ka, Malam Misbahu. To Allah yake shi ya san gaibu, muka ba mu san gaibu ba, Allah yake da hikima.
Insha Allah, insha Allah, muna addu'a haka, muna addu'a haka.
Mu dai muna fata dai mu cika da imani, muna fata mu cika da imani, muna fata mu cika da kowane lokaci ne. Allah sa mu cika da imani. Kuma Allah sa abubuwan da muke yi da ikilasi ne don Allah. Allah sa, ka san shi ikilasi wata ni'ima ne Allah yake azurta bawansa da shi. Allah ya sa duk abin da mu yi domin sa. Yawwa, Allah ya sa komai mu yi domin sa. In dai mun yi domin sa za mu ci nasara. Yawwa.
Mun gode maka da
Yawwa, in dai mun yi domin sa za mu ci nasara.
Muna addu'a.
Malam Misbahu, mun gode, a ƙara addu'a Malam Misbahu. Ita ce makamin mu, ita ce makamin mu. Amin, yawwa, amin, amin Malam Misbahu. Alhamdulillah, ga kunan ga harami kusa, ku ta mana dawafi, kuna addu'a na nafila, ita dawafi. Na san kana yi ka ƙara.
Su kara ai. Hajiyan nan da na gan bidiyon ta da ta yi tawaf, ta yi ma dakta addu'a, ita kuma Allah saka
mata. Ba wallahi, ni ma sai aka turo mun ita. Wallahi ban san ta, aka turo mun ita, nace to Allah ya karɓa.
Ya kiyaye ta da iyalin ta duka baki dai.
Amin, amin, amin. Abinda ta roƙa mun Allah ya Allah ba ta sama da haka.
Amin, amin.
Abinda ta roƙa mun Allah ba ta sama da haka.
Mata kenan, na ji daɗi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ga kiran mu na ƙarshe.
Saura mu, saura mu, yawa, to it's okay.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh, wannan kira.
Ko to kai ko mun yi missing ɗin sa ne, to a ɗauko wani mana, an yi missing ɗin sa.
Eh, za mu ɗauko wani daban. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya suna?
Barakatuhu, Malam Fuad.
Na'am, dan wa.
Ina yi ma fatan alkhairi kuma ina yi ma dokta fatan alkhairi. Sunana Usman Yusuf
Kamar Malam Usman, kamar Usman, kamar Usman.
Shine.
A haba haba, ai yakan gane muryar mutane. Malam Usman. Kana lafiya, ya Abuja?
Wallah alhamdulillah, dokta.
Masha Allah.
To Malam Usman, muna jin ka.
Da farko dai ina addu'a Allah ya sanya kafin Allah ya karɓi rayuwar da Mr. Fuad, ina addu'a Allah ya sanya shi ya zamo cikakken ahlus sunna, ba sirki ba, cikakke.
A'a, yanzu kana nufin a'a, wannan addu'an kan gade akwai wani wanga ciki.
Ina addu'a
Addu'an kan gade, a'a. Gyara addu'an
kan nan. Yanzu ko? Wato akwai sirki ko? Wato kana so ya zama tsantsa.
A'a.
Yawwa.
Dan wa wannan addu'an kan gade na
bai shiga ba. Kawai ka ce amin, kawai ka ce amin. Ai kyakkyawan addu'a ma ka ce amin ba shi kenan
ba. Mun ce amin, amin, amin.
Yawwa, alhamdulillah. Yanzu ci gaba, Malam Usman. Ci gaba, ina jin ka.
To, wala dokta, kawai na kira ne na yi muku fatan alkhairi. Na kira ya fi miss call jaka, sai yanzu na yi nasara aka ɗauka.
To ai ka san mutane da yawa.
Ina na san wanda addu'a ne da kila na dukkan kira daban, addu'a baka zo da shi da kyau ba. Baka shirya shi da kyau ba. Mun da ce amin, dokta ya ce dai mu ce amin. Gaskiya ne, a dokta ya ban na fahimce wai mu ce amin, mun ce amin. Domin alkhairi ne.
Yawwa.
Domin ka san ba wanda ya kai 100%. Shi yasa kowane wato abin da ke na alkhairi ne zai kara alkhairi, Allah ya kawo mana da Mun gode.
Gaskiya ne. Amin ya Allah.
Mun gode, mun gode ƙwarai.
Amin, amin.
Dan wanda kira ƙarshen gade ya girgiza mu.
Na'am. Allah sarki.
Bismillah.
To Mr. Fado.
Na'am.
Ina ga abubuwan da muka faɗa, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi.
Amin.
Wadda mu ba mu gano ba kuma masu sauraro ba su gano ba balle su faɗakar da mu, to Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikhlasi, Allah kuma ya sa abubuwan da muke faɗa muna yi ne don Allah.
Amin.
Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya ba mu alheri na duniya da lahira. Allah ya sa wannan wata da muke ciki ya zama muna cikin wanda za a yanta, wadda kuma za a gafarta musu zunubansu.
Malam Fuadu, Allah ya saka maka da alheri abubuwan da kake, Allah ya tsare ka daga dukkan sharri.
Amin.
Da wadda ka sani da wadda baka sani ba, Allah ya baka dukkan alheri wadda ka sani da wadda ka duka ya ba mu gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Sai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe Allah kai Gobe kan darasi za mu insha Allah, gobe darasi da ba tambayoyi ba.
Amin. Insha Allah kai mu gobe lafiya. Mun gode. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kun ji Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a wato wanda aka san shi duk duniya da lakanin shi Dr. Tauhidi, ya zo ya ba mu delivery episode number 8, episode na 8. Gobe in Allah da mun zo muku da episode na 9 right here on Kibla FM. Until then, suna na Fuad Umar, na fata duka wanda kuka saurara wannan shiri, Allah ya saka da alhairi, Allah ya kai mu gobe lafiya. Na ce muku salam.